Ko Excellency, al'ummarmu za su so su ji a ainihin a takaitaccen tarihinka, ko kafin mu ta wurin takaitaccen tarihi, shi me ya kawo ka wannan garin namu mai albarka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar wannan gari na Gusau da kuma jihar Zamfara da dukkanin al'umma da suke sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ce da ni da jam'iyyar NNPP mu kawo ziyara ta ƙarfafa zumunci tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma al'ummar wannan jiha ta Zamfara. Kuma muna gode wa Allah, tunda muka shigo wannan jiha muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, domin mun ga al'umma masoya maza da mata a wannan jiha, musamman da muka shigo wannan garin Tsafe da kuma Kwatarkwashi da nan cikin wannan babban birni na wannan jiha ta Zamfara. Kuma alhamdulillahi mun sadu da shugabanninmu na jam'iyya, mun sadu da dattawa na jam'iyya da 'yan takara da sauran shugabanni tun daga ward har zuwa jiha. Saboda haka alhamdulillahi muna godiya ga Allah da muka zo wannan ziyara. Kuma Allah muna addu'a Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya kuma mu ci gaba da waɗansu guraren. A maganar tarihi, ni an haife ni a garinmu a Kwankwaso, a Madobi Local Government wacce take jihar Kano. Kuma na yi firamare, na fara firamare a Kwankwaso. A lokacin da na gama firamare, a lokacin ana yin boarding firamare. Saboda haka aka zazzaɓe mu a wancan lokacin muka je muka ƙarasa makarantar firamare a Gwarzo boarding lokacin nan. Alhamdulillah, da muka gama sai na sami shiga craft school, makarantar koyar da sana'a da take Wudil. Kuma daga nan na samu nasara da aka yi jarabawa, na zo nan Technical College wacce take a ƙofar Nasarawa a Kano. Daga nan 1975 na shiga Polytechnic a Kaduna. Na gama OND da HND na a shekara 5. Saboda haka na gama 1980, na tafi bautar ƙasa a jihar Ogun, na yi shekara ɗaya, kuma na dawo na ci gaba da aiki a Reka. A Reka tun da na gama technical suka ɗauke ni aiki, kuma alhamdulillahi tun ina matsayin artisan aka yi promoting ɗina na zama craftsman. Aka yi promoting ɗina na zama technical officer. Sannan kuma daga nan da na gama karatuna na zo na zama injiniya a wannan ma'aikata. Kuma yayin da na gama karatu a 1991, to sai na bar aiki, wadda daga 1975 zuwa ƙarshen 91, kimanin shekara 17. Na shiga harkokin siyasa. Kuma na sa'a lokacin da na shiga lokacin SDP, a tun ma lokacin PF.
People's Front kenan. Na'am.
Da mu ne muka shige ta lokacin da Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Kuma daga nan aka zo aka yi zaɓe a ɓangaren mu ya samu nasara, muka zaɓi Baba Gana Kingibe a wannan lokaci ya zama mana chairman na party. To ana nan muka shiga zaɓe, na zama ɗan majalisa. Kuma daga baya mun je aka zaɓe ni na zama mataimakin kakakin majalisa, wato deputy speaker na House of Reps kenan, 1992. Bayan mun gama wannan, soja sun zo lokacin Abacha, aka zo aka yi zaɓe na Constitutional Conference, kuma Allah ya sa na shiga zaɓe a jihar Kano, local government bakwai. Allah ya sa muka yi nasara, aka je aka yi shekara ɗaya.
1994 kenan zuwa 1994 zuwa da biyar muka gama. Kuma wannan shine yawancin abubuwan da muka ba da shawara a yi, shi suka yarda da shi aka sa a cikin wannan constitution na 1999. To a nan mun kafa su PDM ɗin nan, kuma ba a yi mata rijista ba. Daga ƙarshe dai aka da Abacha ya rasu, aka zo aka kafa su PDP ɗin nan da sauran jam'iyyu. Kuma na shiga PDP da ni ma aka kafa ta, kuma Allah ya sa shekara 1999 na zama gwamnan Kano.
Na'am.
Amma da aka zo zaɓe a wannan lokaci na shekara ta 2003, duka hayaniya ta taso na shigar Buhari harkar siyasa da kuma harkar shari'a ma da ta taso, mutane suka yi amfani da ita da sauransu dai. Aka haɗa kuma zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna rana ɗaya.
Na'am.
Saboda haka zaɓe ya juye ya zamanto harkar addini da harkar ƙabilanci da abubuwa da yawa. Amma duk da haka dai ni na tabbata mun ci zaɓen. Amma yanayi ya taso, hayaniya da harambe, aka ce ba mu muka ci ba, ga wanda ya ci. Na ce to kar a je ba kotu, ba mu je kotu ba. Amma a ƙarshe aka naɗa ni ministan tsaro.
Na'am.
Wanda ka ga wani hani ga Allah ya zama baiwa. Saboda haka na riƙe wannan muƙami, na yi ba shugaban ƙasa shawara a kan rigingimu da ake a lokacin a Darfur da Somalia. To wannan dai aiki 2003 zuwa da bakwai. To daga nan 'Yar'adua ya zo, 'Yar'adua ya naɗa ni na wakilci wannan sashi na Arewa maso yamma a NDDC wacce take Port Harcourt. Da muka gama wannan, to shine duk da wannan ɗin dai barin aikin na yi saboda irin kwamacala da ƙazantar da take faruwa a wannan guri. Da na dawo shekara ta 2011, Allah ya ba mu sa'a da mu da matasanmu muka karɓi gwamnati, na koma kashi na biyu. To bayan an gama, muna cikin wannan kashi na biyun ne muka ga harkar PDP a wannan lokaci sun saki layi. Kuma ni na tabbatar mun ƙyale su sun ci gaba, muna ganin lalacewar za ta yi yawa. Shi yasa da ni da mutane da yawa ina gwamna muka soma maganar APC, saboda muna ganin za a kawo progressive people wanda za su gyara ƙasar nan.
Wato mutane masu son ci gaba.
Masu son ci gaba.
Na'am.
Bayan mun zo mun yi, na yi takara ta shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari, shi ya na ɗaya, ni na yi na biyu, Atiku ya na uku, Rochas ya na huɗu, Sam Nda ya na biyar. Dama mu biyar ne. Alhamdulillahi mun ci zaɓe, muka zo muka dafa wa shi Muhammadu Buhari a baya, muka goya masa baya, muka kawo ƙuri'u manya-manya daga Kano da ma waɗansu guraren. Ka san siyasa inda take, ba mamaki a nan ma ina da magoya baya tun a lokacin. Duk muka haɗa dai arewa da kudu, cikin yardar Allah muka yi nasara. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. To muna cikin wannan tafiya, cikin yardar Allah, sai muka gane cewar akwai matsala a shugabanci na ƙasa da ma shugabanci a jihohi a wannan tsari na progressive, kamar ma musamman ma dai kamar a Kano. Saboda haka ne muka ɗauki mataki na mu gyara, kamar yadda muka gyara a wancan lokacin, gyaran bai kyau ba. A wannan lokaci mu dai a Kano kowa ya san mun ci zaɓenmu shekara ta 2019, amma ka san harkar shugabanci yawanci akwai zalunci da sauransu. Aka zo aka canza alƙaluma, aka kawo wani abu wai shi inconclusive, wanda duk mun san ƙarya ce. Da ƙarshe dai muka gaya matasanmu su yi haƙuri, za a je kotu, aka je kotu. Kuma dai ka san dai yadda ƙasar take tafiya, wanda har yanzu a Kano muna da mutane 'yan ƙalilan wanda suke mulkar mutane masu yawan gaske. To bayan an yi wannan na 2015 na yi takara ta Senate, zuwa 2019 na zama sanata. Amma da 2019 na yi takara Lokacin nan Atiku ya ci, muka goya masa baya, kuma dai abubuwan da suka faru A PDP.
A ƙarƙashin PDP kenan. Na'am.
To saboda mun ga wa'annan jam'iyyu guda biyu, gaskiya mu a lissafin mu a NNPP duka matattun jam'iyyu ne. Mutane sun riga sun je sun gurɓata su, sun lalata su, sun zama jam'iyyu na mutane masu son kansu, babu ƙaunar talaka, babu tunanin ci gaba. Mafiya yawan shugabannin da suke ciki a haka suke tafiya.
Amma Excellency, ban katse ma hanzari ba.
Kuma babu ma dimokuraɗiyya in ba mutane 'yan kulob ɗinsu ba, ba za su ƙyale ka ka samu wata kujera ko da jama'a suna son ka ba.
Wato ban katse ma hanzari ba, mai saurare zai ɗai mamakin kamar waɗannan jawaban naka, kasancewa ka fara daga PDP, ka mata a gwamna, ka mata a minista, haka kuma ka sake dawo mata gwamna, kuma ka zama a sanata a ƙarƙashin ita jam'iyyar APC, kuma yanzu kana waɗannan kalamai ɗin, kusan a iya cewa ɗan cikin gida kake a waɗannan jam'iyyu ɗin da ka lissafa.
To waye zai kalaman da ya wuce ni? Ai ni ne dama ya kamata in kalamai. Mu muka yi mu'amala da su. Ita PDP rigimarta shine 1998 da aka zo. Babban abin da muka sa a gaba shine ya za mu kori soja. Babu zancen wannan ga ra'ayinsa, wannan ga ra'ayinsa. Kuma dama wannan ra'ayin shi sa ake jam'iyyu da yawa. Yanda kar ka je ka shiga cikin mutane waɗanda suke ba ku da tsarin tunani iri ɗaya da su. Domin zaman ba zai yiwu ba. Saboda haka shekara ta 1998 duk muka je muka shiga ciki da waɗanda suke son al'umma, da waɗanda suke son kansu, da 'ya'yansu, da matansu, da waɗanda suka zaɓa wanda za su rinƙa kashi mu raba da su. Duk wannan dalilai ya sa da muka gane ai faɗuwar zaɓen ba ma shigowar Buhari ne kaɗai ba. Ai a cikin gidan ma a lokacin a PDP da bambanci ya soma fitowa. Na in za mu kai ruwa jama'a su sha ruwa a gari, su so suke a ba su kuɗin su yi borehole a gidansu, ragowar kuɗin su kai ƙasar waje. Su abin da suke so in za ka kai wuta, to kar ka kai wuta ka haskaka kamar yadda muka haskaka Kano, tituna su yi kyau, komai a kawo shi na alatu jama'a su amfana. So suke ka ba su kuɗin su je su sai janareta su sa a gidansu su kaɗai, sannan ragowar kuɗin su kai ƙasar waje. In ka zo ka ce maganar ilimi, za ka ɗebi yara ka kai su ƙasashen waje, ka kai su jami'o'i a Najeriya da sauran waɗansu gurare. Su abin da suke so shine ka ba su kuɗin su kai 'ya'yansu ƙasashen waje, su kuma ragowar kuɗin dama su ba yaran su sa aljihu su je su zube musu su a ƙasar waje. Saboda haka akwai bambancin ra'ayi. Wannan bambancin ra'ayin da farko ba mu gan shi ba. Abin da muke so kawai soja su tafi. Amma da abin ya soma fitowa muka soma gani, shine muka ɗauki mataki muka ce to duk yadda za a yi mu nemi progressive people. Shine muka kawo masu ci gaba.
Wato mutane masu son ci gaba.
To shine muka zo muka tsuntsunto a kudu ne, a arewa ne da sauransu, aka zo aka haɗu kuma jama'a suka ɗauke mu da gaske har aka zo aka canza gwamnatin da take kai. To wannan ba wanda zai faɗi wannan magana da ya wuce ni. Domin duk wanda yake cikin PDP ko yake cikin APC yanzu ya san ni, na san shi. Kuma ba ma ita ce muhimmin ma magana ba. Magana shine sakamakon abin da yake ƙasa. Duk abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, musamman a nan Zamfara, yana da alaƙa da shi da shugabanci na ƙasa da shugabanci musamman na jiha. Wannan ne ya sa mu muke ganin yadda ake tafiya yanzu ba daidai ba ne. Waɗansu suna so da PDP da APC abin da suke so shine a ci gaba da inda ake tafiya nan. Mu kuma abin da muke cewa shine wannan yadda ake tafiya halaka ce. Kuma mutum ba zai na mu da muke Abuja in baka da alaƙa da talakawa, za ka ga cewar komai Najeriya lafiya ƙalau. Yanzu yana nan fa a Kano, 'yan takararsu ma da kansu ba suke cewa za su ci gaba da abin da ake yi yanzu. Za su ɗora a kai. Wannan aikin alheri da yake faruwa na zaman lafiya su a gunsu. Saboda zaman lafiyar nasu zaman lafiyar ne. Arzikin nasu arzikin, sun tara kuɗi, sun tara kuɗi ba su ma san abin da za su yi da su ba. Bayan ga talakawa suna fama da wahala, ga talakawa suna halaka, abubuwa ga shi nan abubuwa iri-iri wanda suke marasa daɗi. Shi ne ya sa muka ce mu a tsarinmu ya kamata a canja, a kawo sabon tsari. Kuma Allah ya taimake mu yanzu mun samu jam'iyya mai suna mai kyau, New Nigeria, sabuwar Najeriya, New Nigeria People's Party, NNPP.
Najeriya. Masha Allah.
Kuma muna da alama ta kayan marmari waɗanda suke shi ne ita ce alamar mu a wannan ƙasa, ita ce alamar mu a ko'ina wajen mutane masu zaɓe. Saboda haka mu a gurinmu mun fito ne mu ceci Najeriya.
Your Excellency.
Kuma ceton Najeriya nan ba wai mutane wanda suke fama da talauci da jahilci da sauransu ba. Su ma kansu suke mulkin. To muka ƙyale suka ci gaba, one way ne za su tafi cikin tashin hankali, za su shiga cikin su ma kansu za su shiga haɗari. Saboda haka alhamdulillahi kuma jama'a sun karɓa.
Your Excellency, a wannan ba shi ne karon farko ba kamar yadda kai bayani na fitowa takarar shugabancin wannan ƙasa bayan madafun iko daban-daban da ka riƙa da gwamna, sanata, minista da sauran mukamai. A me ya ja hankalinka na dogewa na ganin cewa sai ka jagoranci wannan ƙasa?
Abin da ya sa na farko dama wannan duk wannan shiga harkar siyasa tunaninsa ya kai ƙololuwa.
Na.
In kai aikin gwamnati kake civil servant so kake ka kai ƙarshe. In kasuwanci kake so kake ka kai ƙarshe. Ko me kake kana so cikin yardar Allah ya baka yawan rai, ya baka lafiya ka kai ƙololuwa. Kuma ƙololuwan nan ita ce za ta ba da dama. Aka ga da muka taso, na gaya maka tarihi na tun daga zaɓe a local government har na zo local government kaza na constituent conference har na zo lokacin DPN na zama takarar gwamna har kuma ma aka zo na yi gwamnan har na yi minista da sauransu.
Na.
Ai duk wannan dama haka ake so. Ka yi daki-daki, ka gane a kowane matsayi me ake ciki an yi maganar abin kai ka sani.
Na.
In gwamna ya zo, ka yi shekara 20 yanzu wanda suke gwamna in ka kwatanta da 1999 da yanzu, ai kaga shekara 20 kenan da ɗoriya.
Na.
Ba wani gwamna da zai zo yanzu ya kalle ni faɗa min wani abu akan ƙarya na wanda yake ya shafi aikin gwamna. Tunda watakila wani tun yana ko PA ko wani ma yana can bai ma san zai shiga siyasar ba. Muka yi aikin muka kammala shi ko muka yi gaba. Yanzu shine lokacin da ya dace. Ko a Kano lokacin da na yi gwamna 1999 zuwa 2003, ai kaga da na dawo bayan shekara 8, na waiwaya baya, na ga kurakurai, an gyara, na ga inda muka yi daidai, mun ƙara shi yasa second term ɗina ya zamanto abu ne wanda yake mai daraja, mai ƙwari, wanda shi ne ya daɗa fito da darajojin da muke da ita a jihar Kano. Kuma Najeriya, Kano ƙasa ce wacce take mai al'umma da yawa da mutane daga ko'ina har Zamfara nan suna nan a Kano. Saboda haka mutane suka ɗauki tsarin aƙidanmu suka ringa fitar da ita, kuma ta nan aka kafa Kwankwasiyya. Kuma yanzu duk inda ka shiga ward a Zamfara nan da Najeriya gabaki ɗaya babu inda ba mu da shugabanci, ba inda ba mu da 'yan matasa waɗanda ra'ayinsu shine ci gaba.
Na'am, a Excellency, mu ta wurin batun a ƙudurori haka. Amma sauranmu za su so su ji waɗanne irin ƙudurori kake da akan wannan kujerar shugaban ƙasa da kake nema a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
To, mu a jam'iyyar NNPP mun zauna bisa ga abubuwan da muka yi a baya tun daga aikin gwamnati, civil service kenan, har zuwa harkokin siyasa, har zuwa harkar karatu. Dukkanin abubuwan nan mun duba su mun gani. A ƙarshe muka zauna da ni da abokan tafiyarmu 'yan kishin ƙasa muka fito da tsari. Tsarin nan na farko shine wanda aka fara yinsa a Najeriya. Domin mu ne muka fito da ga matsala ga yadda za mu warware, ga matsala ga yadda za mu warware. Duk yawanci waɗansu ma akwai wanda suka je suka kwafo abin da muka yi lokacin SDP da Abiola.
Na.
Suka zo suka ce sun gyara shi za su zo su yi. Wannan kaga abu ne wanda yake kawai kwafe ne, photocopy ne kawai aka yi.
Na.
Akwai wanda suka je za su sa irin consultants ya rubuto musu, wani ma ba zai karanta ba. Amma mu muka yi abubuwan mu. Saboda haka mun duba ɓangare daki, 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 daki tun daga farko har ƙarshe. Muka samo littafi mai shafi 152 wanda duka mun fito da abubuwan nan. Yanzu misali in ka ɗauka ilimi. Ilimin nan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma duk inda kake gani ko fitinun nan ne fa ana yi da ake yi, za ka ga na farko akwai matsala ta harkar tsayawa wajen shugabanni wajen harkar ilimi.
Inda ake ilimi, aka jajirce ake ilimi, duk irin waɗannan abubuwa waɗanda suke rigingimu da talauci da sauransu, dama kamar haske ne da duhu. Saboda haka mu a Kano mun tsaya mun jajirce akan harkar ilimi tun daga firamare har sakandare har zuwa jami'a. Wannan tsarin muka ɗauko shi, muka duba muka gani. Na farko dai mun duba mun ga yanzu akwai yaro kimanin miliyan 20 waɗanda suke wato ba sa zuwa makaranta. Waɗannan yara a ƙasa baki ɗaya.
A ƙasa baki Na'am.
Amma mafiya yawansu a arewa ne. Arewan ma nan wajenmu. Mu ne muka Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma.
Mu ne muka fi kowa yawa. Kuma a cikin ma wannan ɓangaren ma arewa maso yamma nan ne ya fi ko'ina yawan yara waɗanda suke ba sa zuwa makaranta, musamman kai alaƙanta shi da jama'ar da suke wannan jiha. Saboda haka muka duba muka ce to za mu yi azuzuwa 500,000 a shekara 4. Duka yaron da yake ƙasan nan, ba wai a nan ba, Zamfara, duk wanda yake ƙasan nan sai ya je makaranta. Za mu yi musu azuzuwa, za mu yi musu kujeru, za mu ɗauko musu malamai sababbi waɗanda suka yi irin wanda ka san akwai wanda ma da grade 2 ne, duk wannan za mu grade, za mu ba su dama su je su yi NCE, mu ba su scholarship kamar inda muka yi a Kano. Mutum 21,000 ne lokacin da nake gwamna wanda ba shi da NCE. A maimakon mu kore su kamar yadda ake kora wa waɗansu gurare, sai muka baza su a jami'o'i da colleges of education, muka ba su scholarship. Yanzu sun gama NCE ɗinsu, wasu ma sun tafi sun yi digiri suna ta koyarwa, wasu suna yin waɗansu abubuwa. Saboda haka a firamare kamar yadda muka yi gine-ginen nan na Kano wanda suke Kwankwasiyya building muke cewa da su, wanda muke sa Kwankwasiyya a sama. Za mu yi su a ko'ina yadda ike yaran nan miliyan 20 za su je su shiga, mu ɗauko malamai su zo su koya musu. In wanda mutum ya gama firamare, kamar yadda muka gama firamare muka yi gaba, su kowa ya ci jaraba su haka ma a Kano. Babu yaron da ba mu samo wa firamare ba, babu yaron kuma da ya gama firamare ya ci jaraba ba mu samu masa sakandare ba. Shi sa muka gina sakandare ɗarurruka a Kano. Shi sa muka yi technical 44 kowace ɗaya a local government. Shi sa muka yi School for Islamic Studies. Suna nan za ka dinga ganin su manya-manyan gine-gine. Boarding ne duka. Yanda yake yaranmu waɗanda za su tafi almajirci ko za su tafi bara waɗansu gurare, duka mun yi musu muhalli, mun yi doka cewar kowa ya kawo ɗansa. In kana son harkar sana'a technical kenan kamar inda na yi, ga layi. In sakandare za ka, ga layi. In kana son karatu da ya shafi addini, to ga School for Islamic Studies mun yi 44, kowace local government mun mata. Kuma boarding ce. Saboda haka yaron da yake daga kowane ɓangare na wannan local government zai zo ya zauna a gurin, ba sai ya zo da safe ba. Kuma wannan abu ya yi tasiri, ya yi amfani. To kuma idan ka gama wannan sakandare, tsarinmu shine duk wani abin da zai maka shinge kar ka tsallaka. Mafiya yawa musamman a arewa, iyaye ba su da hali. Talauci ya damu, kuma duk talauci na da alaƙa da shugabanni. Yayin da ka ci jarabawarka ko tun daga form, babu zancen ka kawo kuɗin form. Kuma duk gata muke wa arewa, 'yan kudu duk za su ninkin sayan kuɗi, za su iya saya. In ma da wanda ba za su saya ba, 'yan ƙalilan ne. Nan mu ne da majority. Duk target ɗin arewa ne, da primary ɗin, da secondary ɗin, da cire kuɗaɗe. Kuɗaɗen nan da ake mun sani, WAEC ne, NECO ne, an baya duk jaraba nan an kawo kuɗaɗen ƙarya. Mutane 'yan ƙalilan ne kuma suke kwashe kuɗin. A wa'annan guraren gwamnati ma ba wani abin kirki take samu ba. Saboda haka wannan babu shi. Haka JAMB in ka zo ɗauka, gwamnati sai ka ji an ce an samu biliyan 8. Wa ya ce da kai harkar ilimi na tara kuɗi ne? Ai sabis ne, taimakon jama'a za a yi. Ilimin nan sai an yi shi. Kayan da muke da shi yau gashi bai ishe mu ba ma, muna ta ciwo bashi. To an ciwo bashi, 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su biya bashi kuma su ce za su yi rayuwarsu, kuma baka ba su ma ilimi ba. Saboda haka mu ilimi za mu tsaya a kansa. In ka gama ɗin nan ka shiga jami'a, ka shiga polytechnic, ka shiga College of Education, ɗan talaka ne kai ka je ka yi. Mu muna da tarihin kowa. Mafiya yawan abokan namu, ai duk dama ce ta zo aka sassa mu a makaranta. Wani gidan nasu talaucinsa ya fi talaucin yanzu wanda ake da su waɗanda suke Ba sa iya zuwa makarantar, amma aka kawo aka ce ku je ku shiga. Shi sa yawanci da yawa ake yaba shugabanninmu na da waɗanda suka kawo tsari, aka je aka yi karatu, ɗan talaka yi karatu, yanzu kuma shine wani kuma a maimakon ya taimaki 'yan uwan uban iyayensu wanda suka yi talauci tare wannan, yanzu sun zama su ne fitinannu waɗanda suke son su za a yi tewa bauta. Yau wannan su tun da suka zama suka tsallake, 'ya'yan talaka zo su yi musu bauta, jikokin zo su yi musu bauta. A nan muka sha bamban da su. Mu abin da muke cewa shine ka ba mutum dama. Babu wani mutum wannan ƙwaƙwalwa da ake da ita ta yin komai da karatu da sana'o'i da sauransu ba shi da alaƙa babanka sarki ne ko babanka gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani abu. A'a, Allah shi ke bayarwa sai ya dasa baiwarsa a inda ya so. Dama dai kowa ba a tuɓe ya zo ba, wa ya zo da wani kayan kuɗi ko wani abu, kuma haka za mu koma duka gabaki ɗaya. Saboda haka mu ra'ayin mu kenan, shi sa muka bambanta da su. Su abin da suke cewa ga waɗansu 'yan lele a rayuwa, kuma wannan ba za ta yi aiki ba. Duk ƙasar da ta ci gaba sai ka baza arziki, sai ka baza ilimi, kowa ya ilmanta, kowa ya samu sana'a, to sannan sai a zauna lafiya. In ku babu wannan tsarin, ina gaya maka kullum cikin tashin hankali za a shiga. Shi yasa kuma yanzu gurare da yawa a ƙasar nan ake cikin tashin hankali, kuma duk me ya kawo? Rashin adalci.
Your Excellency, a noma da masana'antu suna daga cikin abubuwan da ke haɓaka tattalin arzikin ƙasa. A wannan ɓangare, menene ƙudurinka idan Allah ya sa ka zama shugaban ƙasar Najeriya?
To, still dai shi kansa noma yana buƙatar ilimi. Shi sa yanzu kaga a Kano muka yi tsari a shekara 4 da na yi ta ƙarshen nan kaɗai mun kai yara sama da 3,000 ƙasashen duniya. Kuma a cikin sama da 3,000 ɗin nan har da 'yan Zamfaran nan.
Mazauna Kano kenan?
Mazauna Kano.
Na'am.
Wasu ma kuma 'yan mazauna sun je a Kano sun dawo, waɗansu kuma suna nan wani abu ya sa 'ya'yan sun je can. Ko muna sani duk muka ɗauke su saboda me? Saboda da yawa gwamnoni ba su gane ba, ba su iya ba, kuma an zarme. Shi sa muka baza. Ba ma nan ba, har kudu duka suna nan a ciki. Wani daga ganin sunansa ma ka san ba na nan ba ne. Wani daga ganin harshensa ma ka san ba na nan ba ne, tunda da an musu interview ma duk muka ce a ɗauke su a je a kai su. Kuma gashi abin ya mana amfani, domin a nan banda ma yara da suka yi makarantar da muka gina ta Key Science Academy a Abuja, wanda mune musu fatan alheri da su da iyayensu. Da yawa yanzu sun gama digirin su, wasu medical doctors ne, wasu engineers ne, wasu kuma har yanzu suna nan suna jami'o'i, wasu yaran ma har yanzu suna can suna ci gaba da karatunsu. Saboda haka mun ɗauki tsari wa'anda muka tura wannan mutane, muka ɗauki tsari na zaɓen jami'o'i na musamman wa'anda muka biya wa kuɗi. Yanzu kamar Alkalam, yanzu daga Katsina muke, mun kai yaro 412 a cikin shekara 4. A Igbinedion University wacce take Edo State mun kai 300. Mun kai 300 kuma a Bells University wacce take a Abeokuta, da kuma wacce Crescent University ita ma Ogun State, yaro 200. Sannan mun kai yaro 25 a saboda makaranta ce dama mai tsadar gaske, ba za ka iya turawa ba. Shi sa muke cewa mai makaranta ya rage kuɗin makaranta yadda yake talakawa. Domin duk abin nan ne ba za ka zo a wannan ɓangare ka ce talaka ya zo ya zaɓe ka, a nan kuma rayuwarka gabaki ɗaya baka fito da ita ka nuna wa talaka cewar kana da sha'awarsa ba. To shi sa yanzu an kai wani matsayi, alhamdulillahi, talakawa kullum dimokuraɗiyya na ƙarfi, suna ganewa, suna fahimtar wanne ne nasu, wanne ne ba nasu ba. Saboda haka maganar noma da kai, muna cikin baƙin ciki da harkar noma, musamman a jihohi irin wannan. Muna sanar da cewar a halin da muke ciki da yawa manoma ba sa iya zuwa gona. Wani fa ba abin da ya haɗa shi gwamnati, abin da kurum zai je a ƙyale shi ba ya je gonar ya yi noma, abin da zai ci da ɗan bukatunsa na shekara ɗaya ya samu. Yanzu da yawa ba sa nan, ba za su iya zuwa gona ba saboda irin fitintunu da muka samu kansu a ciki. Wannan fitintunu abin takaici ne. Su wa'annan matasa namu wa'anda da yawa mun samu ta hanyoyi da yawa mun yi magana da su. Abin da suke nunawa shine wasu an musu rashin adalci saboda Matsaloli da muke da shi na cin hanci da rashawa tun daga ɓangaren jami'an tsaro har zuwa sarakuna har zuwa shari'a da sauran irin wa'annan abubuwa. Wa'annan duk inda ba za ka yi adalci ba, sai ka ga wani ya ɗauki doka a hannunsa. Domin me? Domin yana ganin an cuce shi. Mu yanzu 2019 a Kano, dan Allah ya sa muna da zuciya ne babba. Amma mu ma da mun ɗauki doka a hannunmu. Ba yadda za a yi muna kallo mu zo mu ci zaɓe, sai ka zo ka ce a'a, wani ne ya ci saboda shi yana jam'iyyar gwamnati. Wannan shi kansa kuma zunubin da yake cikin wannan na zalunci. To shi sa da yawa shugabanni ba sa cikin nutsuwa ko ba za su yi nutsuwa ba saboda sun zaci al'umma. Saboda yanzu tsinuwa da addu'a mara kyau da mutanen Kano suka yi 2019, na tabbata ta fi miliyan. Na za ka yi abubuwa su. Saboda haka a nan nake kira ga shugabanni su yi adalci. Wannan adalci shi zai sa da yawa matasan nan namu, kuma tsarinmu kenan. Za mu zo tsarin tsaro wanda muka shirya yadda yake za mu tabbatar da cewa in mun zo tsarin tsaro domin ya shafi noma. Amma in kana so maganar noma, mu a Kano mun ba da taki. Sannan na gwamna mun ware ward ward, muna da ward 484. Kowacce sai mun ba ta tirela ɗaya na talakawa ne. 'Yan jam'iyya mu ware nasu mu ba su, kar su taɓa talaka, domin waɗansu 'yan siyasar azzalumai ne. Saboda haka komai ya tafi ya je ƙasa. Mun sai shanu, matasa mun ɗebe su a ƙauyuka har cikin birnin Kano ma. Mun koya musu, mun kai su makarantar gona, mun koya musu noman garma, mun ba su bashi, bashi ba wa mai ruwa ba, a kuɗin ma kar ka biya gabaki ɗaya, kaɗan biya kaɗan. Kuma mun ba su domin mu ƙarfafa musu gwiwa su tafi su je su ci gaba da wannan noma. Mun sai waɗansu tractors, mun ba su kuɗi mai sauƙi, mai rahusa, su tafi su je su yi aiki. Saboda shi noma sai ka taimaki al'umma. Duk ƙasashen nan da muke ta shigo da abinci ake ta harbin mutane a bakin boda kar su shigo, ai manoman taimakon su ake yi. Ai wannan subsidy sauƙi da ake musu su yi noma shi sa farashin su yake a ƙasa. Wanda in an kawo shi nan za ka ga ya zama arha, bayan ko ba arha ba ne taimakon su ake. Kuma sai mun taimaki manomanmu. Duk manomi da ka sani da sauran mutane da suke taimakawa ƙasar nan, sai ka ɗauki tsari na musamman ka taimaka musu. Saboda haka za mu duba na farko abin za mu yi ƙoƙari a harkar noma mu kawo tsaro. Kuma tsaron nan mun kawo shi daki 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 inda za mu yi. Su wa'anda duk ba ma wai a nan a arewa ko a nan a Zamfara ba, ko a ƙasashen kudu akwai mutane wanda suke ta cewar su ba a yi musu daidai ba. Za mu kira su, za mu zauna da su a gwamnati. In an tambaya an kawo ka ce amma ba a makaranta a gurinka, babu gurin kiwon shanu, babu ruwan sha, babu hanyar shanu da za su bi da sauransu. Ai duk wannan magana kake mai kyau. Wa'annan Fulani da ka sani tattalin arzikin ƙasa dan dai abin a hannun talaka yake shine ba a gani. Amma da a hannun mai wani ne yake wannan aiki, wani babba a cikin wa'annan maƙaryatan, da darajar da noma za a ce tana da shi da ya ninka wannan babu iyaka. Saboda haka mu dama siyasar mu ta ƙasa ce. Mutane waɗanda suke kuma ba za a samu ci gaba sai ran da aka dawo ƙasa. Sai ka taimaki al'umma kowa akwai da ake cewa GDP, ka yi wannan, na ƙera wannan, ka ƙera wannan, shi za a zo a haɗa a raba da yawan mutanen. Tun ba ne ƙera ba za a ce gashi abin ya yi sama. Saboda haka ne yasa kaga dala naira tana ta mutuwa, dala tana ta tashi. Shi za kake ganin farashin mai yana ta ɗagawa a gidajen mai, a rasa yadda za a yi. Duk wannan abubuwa ne wanda yake duk mun sa shi a cikin kundinmu wanda muke ganin Allah da aka gyara shi na farko a samu tsaro. Wannan shine priority ɗinmu, abin da muka sa a gaba na fari, ƙasa ta zauna lafiya. Wa'anda aka yi mana laifi a kira su, a yi magana da su, ya kuke gani, ya kuke gani, duk abin da suka faɗa na gaskiya a yi. To kuma sannan sai a zo a ce to dama kuma akwai tsari da muka shigo da shi na tsaro, sojojinmu za a ƙara su. Su ma waɗanda suke a cikin wannan suka ga akwai buƙata na su zo su ba mu gudunmawa ta kowane ɓangare, za mu jawo su mu ba wannan. Ba wanda yake son ya zauna a daji, ba wanda yake son ya zauna ba ruwan sha, ba wanda yake so yanzu ɗan wutan nan ta ɗan motsa kaɗan ɗinka mun damu ka zauna cikin daji.
Babu rayuwa mai kyau, kana ta fama da macizai da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muna da kyakkyawan tsari, za mu zauna da kowa domin mun ɗauki ɗan Najeriya. Kowane ɗan Najeriya yana da daraja, yana da mutunci. Kuma idan ba ka yi haka ba, irin wannan matsalolin za a yi ta samu. Kuma in bango ya tsage, to shine zake ta ganin abubuwa suna lalacewa. Ga arziki muna da shi na a kwance a ƙasa, a maimakon a tsaya a zo yanzu kamar wannan jihar nan, arzikin da yake kowa ya sani. Duk ƙasashen duniya Turawan suka zo suka haska, suka ga abin da yake ƙarƙashin ƙasar nan, ba abin da suke sai lashe baki. Ya za a yi su zo? Wasu daga ciki sun zo ma, shi kenan sai su zo a kama haƙe-haƙe, ana kwashe abubuwa, bayan ga yaranmu nan ko ina babu aikin yi, talauci ya yi yawa, shaye-shaye ya yi yawa. To dole ne sai shugabanni sun shiga taitayinsu, sun tsaya, sun yi karatun ta nutsu, yadda za mu kawo arziki, yadda za mu sa yaranmu su tafi karatu, yadda za mu sama musu aikin yi. Da yawa wannan abubuwan da muka yi a Kano, kai yanzu kana jin ma motsin Kano? Ai an yi shiru, yara an wayar musu da kai, maimakon ka zauna kana shaye-shaye, maimakon ka zauna kana ta faɗace-faɗace, maimakon ka an saita ka. An koya maka sana'ar yadda za ka yi bulo, yadda za ka yi interlock, yadda za ka je ka yi ɗinki, yadda za ka je ka yi aski, yadda za ka je ka yanke farce.
Kana da sana'ar da za ka yi.
Duk mun koya musu kiwon kaza, kiwon zomo, kiwon shanu, kiwon kaza. Amma aka zo gwamnati sai su sai babur, to sai an ba mutum, ko ga a'a shi kenan a zo a dummuza maka kuɗi, ko a rinƙa yawo ana watsa maka kuɗi kamar wulakanci ne. Amma saboda babu hali, in aka watsa, ka ɗauki ₦500 ran nan kana ganin za ka tafi ka je ka sayi wani abu wanda za ka yi amfani da shi. Amma tsarin muke son mu canza, kamar inda muka yi a Kano, ɗan talaka ya tafi tuƙa jirgin sama. Yanzu yaranmu mutum 100 da muka kai tuƙin jirgin sama, kowanne mun biya masa sama da miliyan 11. Wa'annan yara yanzu suna nan. Kwanan nan ma yanzu an buɗe wani Rano Air, yanzu ya ɗauki mutum takwas, duk pilots ne da sauran ma'aikata. Sannan kuma ya sun gaya mun za su ninninka. Ma'ana in kai ilimi to shi kenan, shine dama ƙarfi, kamar da muka gani a Japan, muka gani a Singapore da sauransu. Dama ilimin shine komai. Kuma in ba ilimin nan muka koma ba, dole a shiga tashin hankali. Makarantu ga su nan duka a North West sun mutu. Yanzu a nan secondary school, secondary school waɗanda suke, in aka je aka buɗe maka, akwai secondary a nan da sauran jihohi da muke gani a social media. Kai ka ce ko kajinka ba za ka zuba a cikin nan ba. Duk irin wannan al'amari, amma kai yanzu ma ba ma a maganar ilimi. Wa ke maganar ilimi? Duk abin da suke so shine su sake dawowa, ko kuma wanda za su tafi gyauran su sake dawowa, su zo su ci gaba da abubuwan da suke yi. Saboda haka shi ta gwamnati, duk wanda ya ce zai kawo wani tsari saɓanin abubuwa wanda aka yi su a duniya, jama'a suka ci gaba, suka kawo tattalin arzikin ƙasa na zamani, aka jawo kowa ya zama yana ciki ana yi da shi, to akwai matsala. Duk inda aka kawo yaudara, aka kawo koci da addini, aka kawo waɗansu abubuwa, shi ɗan siyasa dama baya shiga nan. Kar ka je ka ce yanzu ni in ka ce da ni sarki ne ni ko mai sarauta, sai in tashi in baka guri. Amma ina son in gaya maka, mahaifina sai da ya yi shekara sama da 60 yana sarauta a Kano. Shi ma gada yi, gada suka yi, ba abin nan ba. Amma rayuwarsu ce, su je su yi. Ƙanina yana nan yanzu, shi ne sarkin Kwankwaso. Ɗayan shi ne hakimi a Madobi Local Government, shugaba da sauransu. Wannan rayuwarsu ce, su je su yi, kuma ba laifinsu nake gani ba.
Na'am.
Saboda haka duk inda aka zo aka yi kwamacala, kai ɗan siyasa da ya kamata mai addini, ku je ku yi, Allah ya ba ku sa'a. Mai sarauta, kai ta taƙamarka. Ni aikina ba taƙama. Yanzu aikin da na yi yau ba za ka iya yin sa da taƙama ba. Dole sai ka zage kana gudu gudu ma, in wata hayaniyar ta zo ma ka jefar da hularka ka yi gaba. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sai shugabanni sun sani. Masu addini su ci gaba da addininsu, ka kai su ina za ku je, za a tafi. Yanzu ni kaina ɗin nan, bayan na bar gwamnati, na kai yaro 370 ƙasashen waje. Yanzu waɗanda ba su gama ba kawai wanda suke Sudan, wanda suke karatun addini Arabic da Islam da suke karantawa a can.
Karatun addini.
Saboda haka wanda yake so yi, ku tafi ku je ku yi. Mu kuma rayuwarmu ta so kamar supervisor ne. Kowa kai ma adalci, komai ka ƙarfafa masa, kuma ka sa soyayya. Ba yadda za a yi ka yi gwamnati, ka yi siyasa, ba ka ƙaunar jama'a.
Mafiya yawan mutanenmu ba abin da ya haɗa su, kamar ma sai ka ga mutum kamar asiri aka yi masa. Sai kuma zaɓe ya taso kamar irin wannan, sai ka ta ganin su suna zazzara ido. Da ku ana fankama, ana wani hura hanci kamar ba a san iyayensu ba, kamar ba a san asalinsu ba, kamar daga sama suka faɗo. Wannan shine babban matsala, kuma da yawa daga cikinsu suka yi sau ɗaya, sai sun sa'a za su yi sau biyu.
Your Excellency, na.
Na'am, Excellency, daga amsa tambaya harkar noma ka taɓo ɓangaren tsaro, ka kuma shigo a ɓangaren tattalin arziki, kuma haka ka taɓo samarwa a matasa ayyukan yi haka da sauransu. A kasancewar akwai kamar abubuwan da suke kaiwa da dawowa waɗanda sun ka shafi a cire tallafin man fetur haka. A me ƙudurinka akan wannan a tallafin man fetur?
Mu a wannan abin da muka ce, na farko za mu tafi ɓangaren cin hanci da rashawa. Mafiya yawa kuɗaɗen da ake ɗiba na biya duk ƙarya ce. Babu su kwata-kwata, haɗin baki ne. Kuma su ma sun sani. Kuma duk wanda ya kamata ma ya sani ya sani. Idan ba ka je ka ɓamɓare wa'annan mutanen da suke jirgin ruwa ne, kamar da muka samu bayani, zai zo shi kenan, ya zo a nan a rubuta lambarsa, ya matsa can a sake rubuta lambarsa, ya kawo kaza, an yi kaza, a canja masa lamba, a yi waye, a biya abin da ya kawo sau ɗaya, a biya sau biyu ko sau uku. Duk abin da suke ta faruwa kenan. Na farko wannan abin da ake yi inda aka ringa ƙarawa da suka samu, kasan mutum ya ɗan adam son zuciya, abin da ake kawowa yau shikenan gobe sai a sake ninka, shikenan jibi sai a sake ninka. Domin ba wanda yake magana, babu wanda yake damuwa. Dole shugabanni sai sun zura ido. Saboda haka za mu fara ɗebe wannan kuɗaɗe da ake zalunta. Saboda haka shi kansa cikon da za a yi za ka ba shi da yawa. Idan za mu cire, to duka fa akwai abin da ake cewa palliative. Yadda za mu taimaka wa mutane. A'a, za a cire, ok, me za ka kawo da zai taimaka wa mutane? Idan baka kawo wannan ba, to abin da zai faru shine mutane za su shiga cikin wahala. Kai kuma shugaba, in dai mai imani ne kai, ba aikinka ne ka zo yau a ce da kai jiya tafi yau ba. Kullum so ake a ce shugabanni sun zo sun gyara rayuwar mutane, a ce alhamdulillah, yau ɗin nan tafi jiya. Wani ma ya zo, yau ɗin nan tafi jiya. To haka sai kaga ƙasa an gina ta. Amma in dai za a zo kamar da muke gani yanzu, in kai lissafi a ƙasar nan, mulki darajarsa sauka take yi. Kamar inda APC da PDP darajarsa take sauka. Kullum kwanan duniya aka zo sai dai ka ji a wane ɗan gidan.
Amma Excellency, ban katse ma hanzari ba, kana ganin ba sai bayan zaɓen 2023 za a iya gane su waɗannan jam'iyyun da ka lissafa darajar suna sauka ko tana na yadda take ba?
Kai yanzu in banda irin mutanen da suke sun kwashi kayan mutane, wanda ba kunya suke ji su ga PDP ko APC ba. Yanzu da wani talaka, in dai talaka ne wanda yake mai daraja, wanda ya san ciwon kansa, yake jin ciwon abin da yake faruwa na rashin tsaro, musamman a wannan Zamfara ɗin, da harkar ilimin nan ta mutu, da matsaloli iri-iri. Yanzu mu inda muke siyasar mu a Kano, a rediyo ma na faɗi, talakan da ya shiga cikin wannan abubuwa, in ba dan ba dan ba, ni zan tsine masa albarka. Saboda babu dalili. Ana gallaza maka. Waɗansu fa mutanen matsalarsu shine gani suke yi talaucin da suke ciki, wato su dama matsiyata aka haife su. Saboda haka ne ga wancan ku 'yan lela ne. Bayan kuma in ka je mai halin waye waye nasa uba. Ɗori ɗaya zuwa biyu ka je ka tarar da talaka, gara ma wannan da suke talaka na yanzu. Duk haka ake ta tafiya. Kowa mun san tarihinsa. Musamman ma yanzu duk wanda suke tafiya suke wannan abubuwa, sai ga mutum rimi-rimi ka zo ka taimaka masa ya zama, yana zama zai fitsara kafarsa kamar yadda ɗan takara yake fitsari a wando yanzu.
Game da abin da ya shafi matsalar tattalin arziki da kuma tashin farashi, da yawa 'yan ƙasa suna ta'allaka shi da rufe iyakokin ƙasa. Me naku tunani game da wannan idan Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa?
Ƙwarai da shi hakan ma. Ƙwarai da gaske. Ai ba ka zuwa rana ɗaya ka zo ka ce ka rufe ƙasa. Sai ka duba an yi nazari. A binciko, akwai wani mai waƙa nan na ni ban san ko wane sunansa ba.
Ina ta yin waƙa, shugabanni ku tsaya tukuna, ku noma a cicciɓa shi sai an kai wani matsayi ana ci da ƙasa, sannan sai ka zo ka rufe boda, abu kaza a yi kaza. Ai babban abin da ya kamata a yi shine na farko ka ga irin su wuta ɗin nan ka inganta ta. Yanzu muka baro Katsina, ga manya-manyan injina na wuta wa'anda suke muna ganin su a ƙasashen duniya da su ake amfani, amma masu ba abin da ake amfani da shi. Yanzu ma na da muka yi da ɗin jima kaɗan sai ka ga wuta ta zo, kama a kara minti kaɗan shi kenan sai aka ji ƙarar janareta ya tashi. Ba za ka ci gaba da haka ba. Dizal ya yi tsada, matsaloli sun yi yawa. Saboda haka dole sai ka zo in kana so a yi a riƙa ƙere-ƙere, a su aikace-aikace daidai da interview ɗin da muke da wuta duk za ta mutu. Dole mu saurara. Saboda haka rayuwarmu ta zama ta cakuɗe da harkar wuta, sai ka gyara wuta. Irin su jirgin ƙasa ɗin nan sai ka zo. Akwai ƙasashe da duniya suna nan da injinansu da mutanensu da sauransu ne suke nema inda ma za su zo su yi aikin su taimaka wata ƙasar, a zo a yi aiki tare, abin da aka samu daga ciki a raba. Irin wannan suna nan. Mu da muka zauna a shekara ta 10 a Ingila, duk wa'annan abubuwa mun gan su kuma suna nan. Magana ce ta ka goge, magana ce ta ka san gurin wa za ka je da sauransu da sauransu. Duk wa'annan abubuwa ne wa'anda suke dole sai an inganta su. Sai an inganta tsaro, tunda tafiya suke da tsaro, da wuta lantarki, da hanyoyi, da hanyar ya take da suna ta ruwa ma. Tunda gashi nan irin su can hanyar ruwa nan su Baru su ina ne za ka wani lokaci Yar'adua aka soma, yanzu dai an riga an basu waki ma wannan zance. Saboda haka dole sai ka haɗa su. In ka haɗa su shine za a samu ci gaba a ƙasa, kuma kowane matashi ya samu aikin yi, kowane matashi ya yi rayuwa mai kyau, to sai a zauna lafiya.
Sannan a maganar rufe iyakoki kenan.
Saboda haka isu wannan iyakoki ai akwai tsari na musamman da ake kawo. Ko wannan Katsinan da naje sai da na gaya musu. Na gaya musu shi ba tsarinmu ne yanzu mu zo shikenan a garkame iyaka akan buhun shinkafa ɗaya, a harbi wancan, a harbi wannan, a yi kaza. Ba haka ake ba. Mulki da ake yinsa ana yi ne don jama'a su samu sauƙi. Mulki ana yinsa domin a samu ci gaba. Mu da muka yi mulki aka samu ci gaba, mu kanmu mun fi ma waɗanda suka ci gaban farin ciki. Mafiya yawan mutane wanda suka samu damar mulki, abin da suke so shine kullum mutane su zama 'yan wada, su kaɗai ne a tsaye. Kuma wannan ba ta taimakawa kowa.
Na'am, to masu mu da kuma masu kallonmu a tashoshin Radio Tare Najeriya Pride FM Gusau, a Gamji TV da Gamji FM Gusau, a Nasara Radio FM Kano, Kwankwasiya Reporters da Gida Gida Online TV. Kamar yadda kun ji, muna zantawa da Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar a NNPP, akan abin da ya jibanci a takararsa, a ƙudurorinsa da sauransu. Lokaci ne da za mu zo ga kai mai saurare domin ka bugo ka tofa albarkacin bakinka, da fatar idan an kira za a tsaya a maudu'i ɗin da muke magana. Ina ga kusan kira
To masu saurare da masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki Balarabe Idris Gusau ya bayani, lokaci ya da za mu ba ku dama ku kira domin babban bako kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP mai alama kayan marmari, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya amsa tambayoyinku. Kamar yadda ya bayani, muna fatar duk wanda ya kira sai ya nisanci akwatin rediyo ko talabijin ɗin shi, kuma a yi bayanai masu ma'ana. Lambar da za a kira mu da ita ita ce 09033002727. Ita ce lambar da za a same mu. Ga wani kan layi.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
To, mai gida Balarabe Idris, barka da aiki, barka da
Eh, barka ka dai, wa ke magana?
To, kai tsaye suna na Bello da kace mai zawo ya Gusau.
Na'am, muna jin ka.
To, ina wa babban bako barka da zuwa kuma ina miki fata alheri.
To, yana amsawa.
Sai dai tambaya ta ɗaya ga babban bako guda ce zuwa biyu.
Na'am.
Mun ji duk manufofi ne waɗanda ya faɗi, to ɓangaren harkar tsaro, mun ji duk abubuwan da ya faɗi. Ɓangaren harkar tsaro, akwai wani Tanadi wanda yawa matasa domin in Allah ya kai shiga wannan kujera wanda zai zamo cewa za a samu sauƙin rashin harkar yi ga matasa, wanda za a samu sauƙin matsalar tsaro. Ya tambaya ta ga babban babu ta ɗaya.
To,
Na'am.
Sannan tambaya ta biyu, ɓangaren matsalolin rayuwa da ake na tsananin tsada da sauransu ne, shi wani tanadi ne wanda za mu yi mu 'yan Najeriya za mu ƙara ƙarfafa tsaya mu zaɓi saboda da yawa mutane sun gano gara ma a tsaya ɗau ƙananan jam'iyyu a sai kuma a gwada sa'a.
Na'am.
Na'am. To,
Fatan ku tashi lafiya, na gode. Allah ya tabbatar da alheri kuma Allah ya tabbatar da shi ne, na gode.
Na'am, to ina ga Excellency ko mu dan ƙara ansa wata tambaya sai a haɗa haka.
To a ƙara wata mana.
Eh, 09033002727.
Na'am. To mu
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Kuna magana da Aminu Dalma daga Kano.
Aminu Dalma?
Darma.
Eh,
To Aminu Darma, muna jin ka daga Kano.
To ina mai girma jagora barka da zuwa wannan shiri. Ni tambaya ta a nan ita ce.
Na'am.
Idan Allah ya sa jagora ya zama ɗan takarar shugaban ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Na'am.
Harkar ilimi da ake kai ɗalibai ƙasashen waje, ko wani inganta ilimi za ya kuma a faɗin gida Najeriya?
Na'am, kana batun inganta ilimi don a kaucewa kai yara ƙasashen waje kenan?
Na'am.
Ƙasashen waje maimakon namu na nan su kuma gida ya kamata a inganta kamar ƙasashen wajen ba sa zuwa wajen ƙasar mu Najeriya karatu.
Sai a inganta. To, to masha Allah.
Na'am.
Mu ma ya zamana a inganta na cikin gida Najeriya.
Na'am, to ina ganin matso bari mu koma wurin shi.
To Allah ya taimaki jagora, Allah ya tabbatar mana da wannan shugabanci da ake nema.
To mun gode ƙwarai Aminu Darma Kano.
Allah ya kai jagora gida lafiya da tawagar da baki ɗaya.
Madalla.
To amin, mun gode ƙwarai.
Madalla. Shi
Sunana Aminu Dalma daga mazaɓar Kedi Kano Municipal.
ta yi kyau.
To mun gode ƙwarai Aminu Darma.
Bello Gusau ya yi magana wa tanajin da muka yi wa matasa da kuma halin da muka samu kanmu na tsada.
Na'am. Eh, kayan masarufi.
Kayan masarufi.
Na'am.
To abubuwan ai duka a haɗe suke tafiya. Matasa ka ga dai mun yi maganar ma soja miliyan. Za mu kai yawan sojan Najeriya miliyan. Ko tafiya muke ma abokan siyasar mu ma mun so mu gaya musu so mu tanajin yara. Saboda ba ɓata lokaci za mu yi ba. Matasa waɗanda suke da sha'awar sa kaki na soja da 'yan sanda da SSS da sauran abu. Already ma mun fara aiki.
Masha Allah.
Saboda yanzu 250,000 ne so muke mu ninka sau huɗu. Soja 230,000, 'yan sanda 230. Muna son mu ninka sau huɗu. Kusan kowanne za mu kai shi miliyan. Haka 'yan SSS za mu ƙara, civil defense za mu ƙara da sauransu. Na farko abin da za mu yi da wa'annan, za mu yi training ɗinsu, za su samu horo na zamani, za mu kawo kayan aiki na zamani. Idan muka yi wannan duka wa'anda suke abin da ya shafi kamar na bayani na wa'anda suke ganin suna da wani damuwa, da ni za a zauna, ba ma wai wani zan sa ba, ni za mu zauna da su kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewar an shawo kan dukkanin wani wanda yake da wata damuwa. A ƙarshe cikin yardar Allah za muna ganin za mu warware. Idan bai warware ba to dama ga su wannan tsari wanda aka kawo. Saboda haka su kansu yara da yawa za su samu shiga nan makarantu za mu buɗe. Abin da na gaya ma malamai in an zo ka yi aji 200,000 da 500,000, malamai nawa za ka ɗauka? Ai ka ga miliyoyi ne za a ɗauka.
Akwai tsarin inganta ilimi cikin gida ne kamar yadda ya yi bayani.
In za a inganta ilimi. Kuma ai ana kana inganta ilimin da ginin da ma'aikatan da za ka ɗauka da sauransu. Ai shi ne wannan ake ƙirƙiro tattalin arzikin ƙasa irin na zamani inda kowa zai amfana. Yanzu kamar a Kano da muka yi biranen nan Kwankwasiyya, Amana da Bandirawo. Ai ka ga an baza arziki, kafinta yayi aiki, plumber yayi aiki, electrician, mutane sun koyi aiki sun yi kaza, mai tifa yana kawowa, mai gyaran tifa ina yi, mai sayar da taya. Haka ake juya tattalin arzikin ƙasa ba a zauna jingim sai albashi ya zo a gutsutsura a gutsutsura a cinye su nan gaba kuma sai wani watan ya sake dawowa a gutsutsura a gutsutsura, babu wani ci gaba, babu wani tsari, babu wata hikima, babu wata dabara. Duk wani abu ne wanda yake muhimmi. Akwai maganar tsadar kaya.
Na'am.
Ai tsadan nan tana da alaƙa da abubuwa da yawa da hukuma ba ta yi. Kuma dole aka ci gaba. Yanzu misali noman da za a yi a ce za a samu tan miliyan 1. Waɗansu ba su je gona ba an sami rabin wannan yawa.
Ai kaga akwai buƙatar wannan rabin, ko a shigo da shi, an hana shigo da shi, ko kuma abin da mutane suke buƙata an kawo rabinsa. Saboda haka kuɗin da zaka je ka saya dole farashi ya tashi. Haka tattalin arzikin ƙasa ke, ko babu wanda zai iya canza wannan. Saboda haka duk wani abubuwan da zaka zo ka ƙera a gida, komai yanzu kowa ce sai an tafi ƙasar waje. Amma a Najeriya za mu iya yin abubuwa, ga yaran nan mun tura su ƙasashen duniya da jami'o'i a nan, abin da suke nema ka ba su dama. In baka ba su dama ba, komai sai an shigo da shi daga ƙasar waje. To fa dole abin da yake matsalolin da suke can sai ka shigo da ita. Kaya dole a zo a samu farashi ya hau da sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda suke dole sai an zo an saita, an gyara inda farashi zai yi kyau. Lokacin da zan tafi Ingila, farkon tafiya ta, dala ɗaya bata kai naira 1 ba. Haka aka canja mana, haka muka tafi, haka kuma muka je muka yi karatu. Amma a hankali, a hankali, a hankali yanzu ta kai 700, 800, 900. Duk wannan abu ne wanda yake da takaici. Kuma idan ba a gyara ba, haka za ta yi. Tubun buƙatar dala ake kowa. Yanzu mutane da yawa da suke sata kuɗi sai a tafi ka je ka canza, wani ya je ya zuba su a ƙarƙashin rami, wani ya zuba su a cikin silin, wani ya kai su can wata ƙasa wanda shi ma bai taɓa zuwa ba, a je a kai shi a ɓoye. Duk wannan rashin iyawa da rashin ganewa. Duk yawancin kayi gwamna, kayi kaza, kayi kaza, kowanne daga cikin su na shekara 50, 60, 70, na garin ma Allah kaɗai san shekarunsa. Duk irin wannan abubuwa ne wanda suke bai kamata mai hankali ya je shiga cikinsu ba.
Na'am.
Saboda haka ayyuka da yawa za a yi na tsada. Akwai Aminu Darma da ya yi
Cewa kamar ta ya inganta ilimi a gida don a rage zuwan yara ƙasashen waje karatu.
Wannan ma babban matsala ce, ka ɗebi yara ka fitar da su makaranta ta waɗansu guraren. Wannan yana faruwa ne domin yanzu jami'o'inmu ba a tsaya an gyara su an kai su wannan standard ba. Wannan shi ya sa kai idan ka zo gwamna kana da shekara 4 ko kana da shekara 8, ba za ka zauna yaranka suna ana strike shekara guda suna zaune a gida ba. Kuma jami'o'in da muke da su yanzu a Najeriya, ɗan ƙalilan ɗin ɗaliban da suke son su shiga jami'a kuma suna takardun shiga jami'a suke iya ɗauka.
Babu gurabu.
Saboda haka jami'a sai ka buɗa su, polytechnic sai an buɗa su, College of education sai an buɗa su, kuma an inganta su na kayan aiki, na malamai, na workshop, na laboratory da sauransu. Duk idan kai wannan ka inganta su, sai kuma ka zo ka ƙara jami'o'i. To saboda haka suna kana yawan ƙara wa'anda kai za ka iya ɗauka. Shi sa muka ce JAMB yanzu za ta yi shekara 4. Saboda mu muna in kai JAMB yanzu ba kamar yadda yake faruwa ba ne yanzu in kai sau ɗaya saboda son sata sai ka sake yi, baɗi ma sai ka sake, wataƙila ka ci, wataƙila baɗin ka faɗi.
Na'am.
Mu shekara 4 ne wanda muke ganin cewa in Allah da shekara 4 mun yi mopping, wato mun kwashe dukkanin wanda yake da buƙata, an saka shi a cikin makaranta, ya tafi ya je ya yi iliminsa. Saboda haka idan ka gyara gurinka, mutane za su ce su yi sha'awar su zo, kuma wanda za su zo ɗin nan kai ma za su biya ka kuɗi ne ba a naira ba, za su baka kuɗi na ƙasashen waje. To kaga ka daɗa samun kuɗaɗe kenan,
Tattalin arziki.
Kuɗin shiga.
kuɗin shiga.
Na'am.
Yanzu mu da muka yi gwamna an baka kwangilar shekara 4, second term ɗina. In na zo na ce kawai a jami'o'in federal government za mu zuba yara, wannan yaran da sun yi karatu a ina za a ɗaukar maka yaro saboda 3,000?
Za su kammala ba.
Kuma da 3,000 ba wai yaran an je ba a biya musu ba a gida. Duk waɗanda suka yi, ban lissafa maka wanda suka tafi jami'o'i. Yanzu jami'ar Ahmadu Bello sai da muka gina mata ɗakin ɗalibai hostel na mutum 300 ina nan. Sai da muka gina Maiduguri 300 ina nan. Sai da muka yi wa Alkalam University ya ɗaki 300. So Usman Dan Fodiyo, Maiduguri, Ahmadu Bello, Alkalam, sai da muka yi musu hostel na Kwankwasiya duk suna nan na mutum gado 300. Muka ba su kawai don su ɗebi 'yan Kano. Kuma sun ɗiba. Sai da aka zo jami'o'inmu da muka yi, mu muka yi Northwest University shekara ta 2012. Mu muka yi Wudil Kano University of Science and Technology shekara ta 2001. Amma sai da suka zo bayan chancellor na ta complain cewa yaran Kano fa duk an kwashe su, ba mu da su. To wannan dole kai idan ka zo, amma muka zo federal government, ai mu muke da policy din mu, za mu zauna da 'yan ASUU a warware, a yi magana. Kuma duk rigimar nan ta ASUU tana da alaƙa da rashin yadda, tana da alaƙa da ganin facaka da ake yi, tana da amma in ka zo ka nuna musu cewa look, duba hannayena, lafiya ta ƙalau, kuma kowa ya je ya tsaya, 'ya'yanmu ne, ba rayan Rabi'u Kwankwaso ba ne, Waɗansu wataƙila kuma da kuke wannan abin kuna da hannu za ku tura. Talakawan da muke wa aiki. Kuma muka yi sa'a, duk yawanci wanda suke jami'o'i, in ka je ka bincika, za ka ga irinmu ne da muka zo daga ƙauyuka da garuruwa.
Masha Allah, bari mu ba da dama ga sauran masu saurari da masu kallon mu domin su ci gaba da kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Da wa muke? Alhamdulillah, dan ƙara murya, wa ke magana?
Ana magana da Yusuf Janguza Kano.
To, muna jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka.
Yusuf Janguza daga Kano, muna jin ka.
Yusuf Janguza, ƙaramar hukumar Tofa ba.
Na'am, muna jin ka.
Ina mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alheri.
Yana amsawa.
Yawwa. Game da gaskiya Kwankwasiya na nan, abin nan ya take Dawaki. Ana ji na?
Eh, kana batun Makarantar Kwankwasiya da ke Dawaki?
Muna jin ka.
Eh, na abin nan Fulani Baba na yi ba.
Na'am.
Kwarai da gaske. Hakika ni kaina ina ɗaya daga cikin ma'aikatan kafintoci daga cikin wurin.
Na'am.
Yawwa, to amma shi ne muke magana kamar daga ɓangaren ma'aikata, kamar kasa-kasa ma'aikata ko da wanda bai yi karatu ba. Eh?
Na'am.
Yawwa, to shi ne muke magana ya za a faɗaɗa shi.
Kana batun kamar waɗanda ba su yi karatu ba, ta ya su ma za su amfana da irin waɗannan makarantun?
Yawwa, eh, kamar waɗanda ba su yi karatu ba, amma sun iya aikin hannu, su kuma ya za a faɗaɗa musu su yi karatu kuma sannan aikin nasu ya ci gaba da gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya.
Na'am, to insha to ina ga Excellency, ana iya amsa mai kai tsaye.
Zaka je ansa tambaya ko?
To ai shi da ya zo daga
Na'am.
Shi daga ya zo daga
Mana jagora, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Na'am.
Wanda ya zo daga Janguza ya kaga ɗan Kano ne.
Na'am.
Wanda kuma duk da girmansa ya san lokacin da muka yi gwamnati. Lokacin da muka yi gwamnati shekara ta 2011 zuwa 15, mun fito da ayyuka iri-iri. Kamar yanzu wannan biranen da muka gina, wanda ya san su, ya san Kwankwasiya, ya san Amana, ya san Bandirawo. Ai an fito da su ne da kowa da kowa ya amfana, daga ciki har da mara ilimi. Da yawa daga cikin yaranmu waɗanda suke yanzu ko ni daga Kwankwaso, a wannan lokaci kullum roka uku ce take tashi ko kanta. Za su ɗaya ta tafi wannan birni, ɗaya ta tafi wannan birni, ɗaya ta tafi wannan birni. Da magariba a je a ɗauko su. A matsayin leburori, a matsayin fulambobi, a matsayin kafintoci da masu sana'o'i iri-iri, makanikai su amfana, kowa ya samu alheri. Saboda haka ai idan aka samu shugaba wanda ya iya motsa tattalin arzikin ƙasa irin na zamani, ai in kaga mutum bai samu aikin yi ba sai dai in baya so, to shine mutum ba zai samu ba. Kuma kamar inda ɗazu kai maganar wannan blueprint ɗinmu, akwai blueprint, akwai muhimman abubuwa waɗanda suke ya kamata a faɗe su.
Na'am.
Musamman a cikin blueprint ɗin nan akwai abin da muka yi na CRC. Shi wanda ya bugo da duk mutumin Kano ya san me Community Reorientation Committee, CRC.
Na'am.
Yanzu mun sa shi inda yake
Wato kwamitin sauya tunanin su.
da tunani, sai yanzu muka sa Community Participation and Reorientation Committee. Yanzu shine a cikin kundinmu. Abin da muka yi a nan, tsarin da muka yi na CRC, haka za mu yi shi yanzu a Najeriya. Kwamiti ne wanda yanzu muka yi shi a kowace ward. Ward ɗinmu 8,809. Kowanne da mutum 11 da muka zaɓa irin na Kano. Na farko akwai mai sarauta ta gargajiya ko dagaci. Mu a Kano dagaci ne yawanci a ward. Idan sun fi guda ɗaya, to wanne ne babba? Shugabanni za su yanke su ce dagacin guri kaza. Akwai liman. Mu a Kano liman ma shi muka sa treasurer ne ya riƙe kuɗi. Saboda haka in kuɗi an samu matsala wanda ba ma zata a gurin liman dai, in kaga wani abu ya same shi, to gurin wani ka ba, to Allah kaɗai ya san abubuwan da za su faru. Banda liman, an kawo za a sa wakilin mata, wakilin mutane masu buƙata ta musamman.
An kawo wakilcin ɗalibai, an kawo wakilcin PTA, an kawo mutum wanda yake zaɓaɓɓe mai daraja wanda yake na taimakawa mutane a gurin.
Na'am.
In ka je duk garuruwa irin wannan an san su, mutum 11 ne. Saboda duk zagayen nan da muka yi da wanda muka yi shekarun baya, duk jihohin da ka sani ɗin nan, in ka je za ka tarar da makarantu ba gyara, sun ruguje, sun lalace. To abin da muka yi, a maimakon mu bi ta hanyar local government ko jihohi wanda hankalinsu mafiya yawa baya kan wannan, mu za mu yi ƙoƙari mu jawo hankalinsu. Amma saboda lokacin mu takaitacce ne na harkar gwamnati, dan shekara 4, shekara 8, in baka fara ran nan ba, in baka kawo tsari na musamman kamar yadda muka yi CRC a Kano ba, sai a zo a yi tafiyar ta lalace, lokacin ka ya zo kana da na sani, kowa yana da na sani. Sannan akwai wakilin NNPP da kuma idan da wata jam'iyya wacce take ta biyu mai ƙarfi a gurin nan, sai a haɗa su, saboda ba siyasa ba ce. Waɗannan mutane gwamnatin tarayya ita za ta aiko musu da kuɗaɗe direct. Za mu zauna National Assembly a yi tsari, a yi budget, kuɗi su tafi zuwa ward. Su 11 nan su za su zauna su ce me za mu da kuɗi. Wani ya ce makarantar mu ta rushe, za mu gyara ta. Wani ya ce a'a, asibitinmu za mu gyara. Wani ya ce a'a, burtsatse za mu. Wasu ce a'a, kwalabatin mu ce ta faɗa, mota ba ta shigowa. Wasu ce a'a, zawarawa ne sun yawa a garin nan, ya kamata a yi musu aure. A'a, sana'a za a koya wa matan ko saboda a rage. Wannan shine rage talauci a ƙasa. Kuɗi ka danna su su shiga ƙasa, ba kamar yanzu da ake kuɗi suna silin ba su yo ƙasa ba. Kowa muna nan su kuɗin na silin. Wannan aiki na CPRC yana da matuƙar muhimmanci. Za mu jawo sarakuna, za mu jawo malamai da limamai, za mu jawo talakawa da duk wanda ya kamata mu zo mu taimaki kanmu da kanmu. Kuma duk wannan sojoji da 'yan sanda da sauran ma'aikata duk za mu bi ta gurinsu, wanda za su rinƙa ba mu shawara: wannan yaro ne na kirki, ya kamata ya je ya shiga cikin aiki iri kaza. Wannan yarinya gaskiya ne karatunta ba sato takarda ta yi ba ko rubuta mata aka yi, ya kamata ta tafi. Duk wannan za mu yi aiki da su. Za mu tabbatar da cewa dukkanin ward ward ɗinmu, saboda mu mun gane ai masoyan namu a ward suke, su ne waɗanda suke talakawa, su ne suke kuma mabukata, kuma su ne suke mutanen kirki waɗanda suke duk abin da kai musu. Gashi nan yanzu a Kano in ka je, wani tun da muka sa masa wutar lantarki yau sama da shekara 20. A lokacinmu mun kai wutar lantarki first term ɗina da na yi 99 2003 sama da garuruwa 400. Tun da muka bar gwamnati muka yi wannan aikin, jihar Kano waɗansu ƙananan hukumomin su kansu babu wuta, garuruwa manya-manya irin ƙauyen mu Kwankwaso babu wuta, da dukkanin manya-manyan gurare babu wuta, duka mu ne muka kai. Farkon first term ɗinmu mun yi gadoji a ƙauyuka, ba mu yi gadoji na sama da ƙasa ba, saboda mun san gyara ƙauyukan a wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Gadojin da muka yi first term in ka haɗa su sun fi wannan flyovers ɗin da kake gani a jihar Kano. Muka yi aikin wuta, muka yi aikin ruwa, muka yi aikin asibitoci, dukkaninsu ko muna amfani da CRC ɗin nan. Su suka ciyar da yara. Duk yaron da ya Kano yanzu ma ƙungiya ce da su sun kai miliyoyi wa'anda suka ci abinci kyauta a firamare, wa'anda suka sa uniform. Duk yaran mu za mu ɗauke su uniform ɗinsu guda biyu ne duk shekara a ba su sa, da ɗan talaka da wanda yake garma garma shikenan, kowa dai wanda ya zo firamare uniform iri ɗaya. Yaran suna nan ƙanana muka ɗauke su firamare 1, ina makarantar 1999, yanzu suna nan kaɗan kafi su furfura. Saboda haka duka yanzu an haɗu magana ta zo tun wannan alherin ba su manta ba. Waɗansu suna cewa siyasa suna ganin yaudara da ƙarya da cutar da jama'a. In ga wani abu ma aka ce siyasa ne sai an zama abin ƙarya ne. Mu ba haka muke ba. In ka ce Kwankwasiya sai a ce amana. Kuma kowa namu ne. Kuma kowa in ka ba shi dama, yaran da muka zo yanzu suke shaye-shaye a Kano a wannan lokaci, duk inda yaro ke shaye-shaye sai da muka zo muka rubuta shi, muka yi kwamitoci, waɗansu under NAFDAC, waɗansu a kwamitoci da wakilan sarki, wakilan SSS da wakilan police. Haka aka rinka yawo a Kano sai da muka tsince duk wani yaro da yake shan wani abu. Muka je muka kai su Kiru, aka wata 3 aka kula da su kyauta, Aka dawo da su mutane, da suka zama mutane, babu kuma wanda ya gama wannan makarantar muka ƙyale shi ya koma gida. Za mu tambaye ka ta farko tukuna, me kake da? Ga iyayenka, ya gama sakandare, na takardu ku kawo. Daga nan za mu ce ga ka tafi makaranta, kuma zura ido kansa. A na gama sakandare, ina neman admission. Wasu da yanzu daga cikin graduates ne, wasu a kududdufofi muka kamo su, aka wanke su. Yanzu in ka gansu su to kunya ma za su ji, amma wasu da kansu suke zuwa su faɗa su ce ga inda aka kamo su, sun zama manyan mutane. Saboda haka shugabanci yana da matuƙar muhimmanci na yanda yake al'umma rayuwarsu za ta zama mai kyau. Saboda haka duk irin wannan abubuwa da aka yi a baya, mutane ba su manta ba. Shi yasa a dai Kano duk yanda za ka zo ka yi, mutanen kirki ne. Duk wanda ka taimaka, babu mahaukaci. Akwai yan wanda suke cin amana ko za su zo su yi ƙarya ko wani abu, yan kaɗan ne. Mafiya yawa za su ce da kai salbarka. Amma mafi muhimmanci ma, Allah da imu yana kallo, shi zai taimake ka. Duk irin tsallaka rijiya da baya da rigingimu da sauran, sai ga Allah ya kiyaye. Kuma yana da alaƙa da irin wannan, domin rayuwarka mai kyau ce. Rayuwarka, duk wannan fafutukar da muke ta yi, waɗansu ma abokan namu haushi suke ji. Yau ka tashi daga Jigawa ka zo Kano, daga Kano ka tafi Katsina, daga Katsina ka tafi Zamfara, ka tafi guri kaza kaza, ba za su iya ba. Wasu lafiya ba ta ishe su ba, wasu kuma gani suke wake ai talakan, wani ma sai ya ce ai talakan ka dilmiya shi ma a ruwa. Ba haka siyasa take ba. Ka zama mutumin kirki, ka taimaki jama'a su samu ruwa, rayuwa mai kyau, kowa ya yi sana'a, kowa ya addininsa, kowa ya samu ci gaba. Kuma a ƙasan nan muna da kuɗi. Duk wani gwamna da ya zo ce da kai babu kuɗi, ka ce da shi Rabiu Kwankwaso ya ce ƙarya yake. Kai ko a national government akwai kuɗi, ba ka da buƙatar ka ci bashi.
Akwai kuɗi kuma akwai buƙatu masu yawa, Excellency.
Ban taɓa cin bashi ba. Duk abin da na yi a Kano da ka gani ko, ban taɓa cin bashin naira ɗaya ba, duk da kuɗin gwamnati. Dama ni ba bashi, ba ruwana da wani cin bashi. Kuma sannan muka zo 1999 masu sojoji sun ci bashi, muka biya. 2011 da na dawo, wanda ya shekara 8 a Kano ya ciwo bashin miliyoyin ɗarurrukan dala, muka tsayar da su, muka je muka biya. Kuma duk ayyukan da muka yi da kuɗin gwamnati muka yi. Saboda haka yanzu in ka ji duk abin da ke faruwa, ko dai ka ƙyale a kusa da kai ana ta kwashewa ka ƙi magana, ko kuma kai ka haɗa baki da kai a kwasa. Yanzu abubuwan da suke ta faruwa, ai kaga matsaloli ne ga su nan duk muna kallo. Gwamna sai tafi ya je ya ciwo bashin biliyan kaza, ya je ya gada, ko ciwo bashin biliyan kaza, a waɗansu kuɗin ma a sace su ga baki ɗayansu. Ba irin wannan na kashi mu raba na gada ba, gara ma gada ga ta nan tana nan. Amma babban matsala ita ce baka tunanin 'ya'yanka, baka tunanin jikokinka. Mu mun zo mun yi rayuwar mu, bashin nawa aka ban mana, sai mu ne za mu zo mu rinka ciwo a jikoki su zo suna fafutuka.
Excellency, A ban katse ma hanzari ba, tun da zo masu saurari suna ta da kira haka. Bari mu koma a da gare su mai saurari.
Sannan ga sama da kira 50.
Eh, na'am, to ga wata nan akan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, dawa muke?
Da gida, barka da haka, kana tare da Abdulhadi Abubakar Sarara.
Na Abdulhadi Abubakar a Sarara, me taka gudunmuwa kai tsaye?
A to, gudun mata a nan mai gida, kamar yadda shi ɗan takara ya magana jagora, a kamar mu da jihar mu ta Zamfara. Allah ya albarkace mu da albarkatu na ƙasa a daban-daban. Duk da yake jihar Zamfara ba ta da masana'antu a irin kamfanona ko sauran jihohi a yadda abu yake. Kamar tabbacin yadda wannan tattalin arziki da Allah ya ba mu a jihar Zamfara, musamman na ma'adanai. A ta wace hanyoyi ne idan Allah ya ba shi nasara zai bi na ganin cewa an haƙo irin waɗannan ma'adanai, na ganin cewa 'yan jihar Zamfara sun amfana da shi da kusan ƙasa baki ɗaya? Kawai yadda masana suke ta bayani, jihar Zamfara tana da ma'adanai da albarkatun ƙasa daban-daban waɗanda da za a zo a mai da hankali a kansu, su kansu dai za a Najeriya za ta rage da dogaro da ainihin shi arzikin man fetur da ake dogaro da shi. A ɗan takara mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wani waɗanda irin hanyoyi ne za ka bi idan Allah ya baka nasara na ganin cewa wannan ma'adanai na jihar Zamfara mun amfana da su kuma ƙasa ta amfana da su? A sannan kuma daga ƙarshe muna ƙara yaba maka bisa ga ƙoƙarin da ake yi Ga kishin arewacin Najeriya da ma ƙasar ma baki ɗaya bisa ga jajircewarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar mana da duk abin da ya fi zama alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan zaɓe Allah ya sa a waye a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Amin.
Da fatan Allah Ubangiji ya mai da kai kuma a garinka lafiya.
Amin.
Amin.
Yadda ka zo lafiya a wannan jiha, Allah mai da kai gida lafiya. Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Amin.
Masha Allah.
To na farko ina so kai ma in gode maka kamar yadda na gode wa duka wanda suka yi tambayoyi. Wato kowa ma ya sani a ƙasar nan komai ana da shi, musamman a Zamfara. Matsala fa ta shugabanci ce. Idan ba samu shugabanci na ƙwarai ba, dole a shiga matsala. Yanzu an samu ga arzikin a ƙasa, amma ba za a iya zuwa a je a ɗiba ba saboda fitintunu da suke ƙasa. Ba ma fa nan ba ne, yanzu manmu da muke da shi na Najeriya, da gangan mai 2,200,000 ne aka ba mu, OPEC suka ba mu cewa duk wata, duk kwana mu fitar. Amma irin wannan fitintunu sun sa yanzu da ƙyar muke miliyan 1. Gangan mai 1,200,000 'yan lele sun sace a kullum, ba mamaki ma ya fi haka. Amma da abin da ake kenan muna neman ma a ƙara mana ya fi 2,200,000. Wancan abin da ya kawo wancan shi kawo wannan. Kuma duk magana shi muke cewa za mu yi soja miliyan 1. Akwai coastal guard wanda za su tsare mai. Akwai forest guard, wancan coastal na ruwa kenan.
Na'am.
Akwai forest guards na daji.
Na daji kenan, na'am.
Akwai border guards, wannan tsawon border, tsawon kilomita dubbai, duk sai an zura ido a kansa. Kuma akwai yaran duk gasu nan. Duk inda na za ga suna fitowa kamar su zai fita.
Ƙwarai.
Sun ga wanda zai ceto su cikin yardar Allah. Saboda haka wa'annan yara za mu tafi mu je bayan mun yi wannan zama, an samu sulhu ko ba a samu ba, kowa zai aikinsa, doka za ta yi aikinta. In ba mun samu zaman lafiya ba, abin ba zai yiwu ba. Kuma mun yi sa'a, ni na sani da yawa waɗanda suke cikin wannan abubuwa, musamman na wannan ɓangaren na arewa maso yamma. Koke-koke ne. Fulani za ka ji sun ce an kashe wane, an yi wane ne, an je gun alkali, an je gun ɗan sanda, an je gurin wacece, duk ba abin da aka yi. Irin wannan sai mutum ce to a kashe shi. Ya yi fushi, ya yi zuciya. Ba mulki ba ne, ba siyasa ba, haka ake siyasa ba. Siyasa wanda ba ka so ma an ya ce wayyo Allah ya ce zo ka zauna. Haka ake shugabanci, haka ake adalci. Kuma duk inda babu ka yi abin kirki a yaba maka, ko ka yi abin da ba daidai ba a ce wane eh, a kalli fuskarka a gaya ma a ce ba daidai ba ne, ga hukunci kuma. Ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka abubuwa wanda za a yi na kawo zaman lafiya shine a tabbatar da cewar kuma duk duniya akwai da ƙasa ɗaya da bata da soja, bata da 'yan sanda, bata da kurkuku ma. Amma yanzu ba da ba da shi. Akwai wani yana nan ba yadda za ka yi da shi. Shi ya tunaninsa ko ta inda ya taso ko rayuwarsa ko wani abu, dole sai an taka masa birki. Amma mafi yawan mutane da doka da tsari kamar da muke gani a ƙasashen waje, kowa zai bi doka da oda. Sanda muka yi Karota a Kano, ga Kano na kuna gani, nan ma na ji an ce ko an yi sarauta ne.
Na'am.
Ai da yawa daga cikin wannan matasan mu muka san inda muka samu su. Suka zama mutanen kirki, suka zo ma suka fi ka, suka fi ni kishi da tsayawa da jajircewa. Muka ba su doka, mutum ko Kwankwaso ya faɗa maka ka kama shi, ku ninka masa hukunci. Saboda haka sanda ka je ko ɗan sanda ko sojan Najeriya bai fi ɗan Karota daraja da mutunci ba. Aiki suke yi tsakaninsu da Allah. Muna alfahari da su, suna alfahari da mu. Saboda haka duk mutumin da ka ɗauko shi ko ba shi da kirki, ka zo ka ce da shi wane eh mutumin kirki ne kai, kuma ga yadda ake kirki, ga shi ga shi ga abin da muke so ka yi. To insha Allahu in ya ganka ma sai ya ninka kirki. Kar ka ji yayi rashin kirki sai ya ninka. Saboda haka wannan abu ne wanda yake mai sauƙi yanda jama'a za su sarara kamar inda sunanka
A sarara,
A sarara,
a sarara, ai
Abdulkadir Abubakar Sarara.
Alhaji Abubakar a sarara.
a sarara ai shi ne magana sarara wace.
Eh, eh, gaskiya ne.
Unguwa ce a Gusau.
Eh,
To eh, to ai mu kuma mu kuma akwai ta da Hausa.
Ita a Sarara. Na'am.
A sarara.
Eh, ƙwarai. Za a samu sarari kenan. To ga wani kan layi ba.
Yauwa, saboda haka ma'adinai in Allah ya yarda za mu yi abin da duk ya kamata a yi a samu zaman lafiya, A shigo da injina, a shigo da mutane daga ƙasashen duniya da wa'anda muke da su a nan, yara matasa masu ilimi wa'anda suka yi karatu irin wannan, a je a fito da shi inda kowa zai amfana, kowa ya san ɗan Zamfara ne shi, a sami a ci gaba. Akwai yayi maganar kishin arewa ko ka danna?
Assalamu alaikum. Eh, na danna bari.
To, to, bismillah.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke?
Na'am, hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Ba ma jin ƙwaya a waje. Kai tsaye.
Eh, mu muna jin ka, me taka gudunmuwa?
To, na'am, jagora yana tare da ni.
Eh, yana jin ka.
Eh, muna tare da kai, wa ke magana, ka faɗi sunanka, daga ina kake?
Kai tsaye, Nasir Mahmud Abdullah Geza.
Na'am. Muna jin ka.
Nasir Mahmud Abdullah Geza, kuma na kira daga nan sararin Geza, jihar Kano, Najeriya.
Na'am.
Kamar tambayar da zan yi ga jagora.
Na'am.
A lokacin da ya mulki a jihar Kano,
Ina ji.
Muna jin ka, ka ci gaba da maganarka.
ko wata tractor da ya amfani da ita ta Get Initiative, wasu motoci da aka amfani da su wajen taimakawa yara mai musamman masu rauni wajen zuwa karatu, akan yi amfani da su wajen zuwa a ɗauka a zagaya unguwanni a ɗauke su a kai su wannan makarantun. Shin yana da wani shiri a kan wannan tractor wajen aiwatar da ita idan Allah ya ba shi dama a gaba ɗaya ita kanta ƙasa Najeriya? Wannan ita ce gudunmawa ta Nasiru Mahmud a jagora zai koma gida.
Na'am.
To, shi Abdulhadi Asarara, maganar kishi, ina son sanar da kai cewar ina matuƙar farin cikin abubuwan da na yi, kuma ina samun kwanciyar hankali da jin daɗi ga wa'anda suka amfana.
Na'am. Na'am.
Abubuwan da yawa da muka yi ko a Lagos ko a Enugu ko a Anambra ko a Taraba ko a gurare da yawa a kudu da ma nan arewa. Duka yanzu mutanen da yawa za ka ga an kulle mutum 500. Ba fa dole, babu gaira babu dalili.
Gaskiya ne.
Sai a ce sai kana da gida a Lekki, a Lagos, sai kana da kaza, sai kana da kaza. Mun je yana yankan farce ko yana sai da rake, wani raken ma guda ɗaya ne riƙe shi, sai za ka sha yanko ya baka. Ina ga wani ma mai wani gida a Lekki. Saboda haka da muka je muka ɗauki mataki muka fito da su a wannan lokacin, aka sa musu kaya, aka ba su 'yan kuɗaɗe, ku tafi ku je. Yanzu da yawa suna nan a cikin, a nan ma na tabbata a nan Zamfara nan sai an samu.
Wato ba al'ummar Kano kawai ba, 'yan dai arewa
A dama arewa ce a yi.
'Yan arewa ne.
Na'am.
Kuma abin da ya sa ma yake arewan ai saboda su ne suke da rauni kuma ake zalunta. Ai dama tsarin da yake ƙasa na zaluntar na ƙasa ne. Kuma muna shiga ne saboda duk abin da za ka kai shugaba ka yi ƙoƙari ka yi adalci. Kuma wannan adalcin shi zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yaran nan mun gansu an kai su gurin 'yan sanda, wasu an je an kashe su, wasu an yi abubuwa gashi nan iri-iri, wasu ma an je an ce sai an musu, sai sun yi identity card, sai an rataya musu kaza, sai an musu kaza. Haka muka yi duk inda za a yi, ina gwamna ne, ina sanata ne, ina ma na yin komai. Saboda yanzu wannan maganar sai ka je ka samo gida. Mutum ɗaya muka samu wanda suke takarda, yawancin su duk takardar dama ta ƙarya ce, tunda dama zalunci ne, za a rubuta a ce shikenan an biya kuɗi kaza, yara su je su tafi.
Na'am.
Saboda haka ina son in jawo hankalin shugabanni wanda suke ƙasar nan su yi ƙoƙari su kwatanta adalci. Idan ba za su yi ba a yi adalci ba, to babu za a samu zaman lafiya ba. Ko musamman abin da yake ya shafi wa'annan talakawa wa'anda suke yau suna nan, waɗansu suna nan yanzu ba za su iya cin abinci ba. Wani yana nan a asibiti matarsa ta je za ta haihu ba yadda za a yi. Mu a Kano haihuwa kyauta ne a lokacinmu. Kuma yanzu ma yana nan a cikin kundi. Babu wata mata da za ta je asibitin gwamnati a je a ce ta kawo naira 1 saboda za a yi waɗansu abubuwa da shi. Ba don komai ba saboda akwai wanda ba su da naira 1. Su kuma ya za ka yi da su? Ya za ka yi da ɗan in ka san uwar da wacce ta mai haihuwar mai cikin ɗan fa? Wataƙila ma shi ne zai zo ya ceto ƙasar nan. Ka bashi ya je ya ko ya mutu ko ya yi kaza ko ya yi kaza. Wannan shi sa muka fito mu duk wani wanda yake mai rauni muke ta ƙoƙarin mu cicciɗa shi, domin duk mun san inda muka fito. A Kwankwaso a rayuwata mun ga san lokacin da muke zuwa mu ɗauko kogi tsakanin garinmu da zuwa inda kogi yake kilometers da jakuna da kekuna, har babura suka shigo aka so mai da babura muna ɗaukowa. Aka zo aka yi 1970, aka zo aka yi mana kankare, wannan kankare ta fara a garin Kwankwaso.
1970, yau shekara 52 kenan.
Na'am.
Muka zo muka so masha, mutane su ɗebi ruwa a bunu, mutane su ɗebi ruwa a kwarin kunya, shinkafa da sauransu.
Wato duk kun wannan gwagwarmayar, Excellency.
Duk wannan an gani. To kuma shi kenan ka samu dama za ka raba mutane da wannan tashin hankali da wannan ɓacin rai da cututtuka da ake sha a ciki, sai kuma ka kwanta kana bacci. Shine yasa yanzu ruwan da muka kai jihar Kano a lokacin mu manya-manyan fayil mita guda haka sai ka shiga ciki ka yawo ciki. Haka muka rinka shimfiɗa su ana kaiwa, muka gyara Tamburawa da Challawa da Gari da ina ne duka ko ina aka sa su aka binne, mutane suna samun ruwa, mutane suna sha saboda ruwa yana da matuƙar muhimmanci. Hanyoyi suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma da sauran abubuwa wanda suke masu muhimmanci. Amma muhimmin abu da aka yi magana na yara, yana yin maganar akwai program da muka yi mata, yara mata, saboda mu encouraging ɗinsu, mu ƙarfafa musu gwiwa su je su yi karatu.
Girl Child Initiative.
Sai muka sayi manya-manyan high capacity buses, manya-manyan bus bus wa'anda aka yi tsari kowanne in ta je guri kaza inda za a zube su, za a ɗebo kaza aka zo.
Na'am.
Abin takaici yanzu suna nan an zube su, kuma abubuwan dai ba a cewa komai. Amma amsar da yake nema ita ce duk abin da za mu yi mu tabbatar da mata musamman.
Yana batun ko kuna da wannan ƙudurin na ci gaba a ƙasa baki ɗaya Allah ya baka nasara.
Akwai shi, akwai shi ingantacce ma wanda yake mata saboda yanzu ban na gaya maka mafiya yawan guraren.
Na'am.
Yanzu yarinya ta tana medicine, mafiya yawa ajin duk mata ne. Mu kanmu akwai program a cikin 3,000 ɗin nan mun kai mutum 300 a dunkule ƙasar waje su yi ilimin doctor, guda 45 ne maza. Burin plan ɗinmu a Kano shine kar ma namiji ya je ya duba mace.
Na'am.
Duk wani abin da za a koyar kuma duk suna nan sun dawo. Mun gaya musu cewar wannan area muke so wata ta je ta karanta harkar yara ƙanana, wata ta karanta gynecology abin da ke ya shafi su mata kansu da sauran irin wannan abubuwa.
Mata.
Duk sun dawo suna nan a Kano a zaune a halin yanzu.
Na Excellency, da yake lokaci na hararan mu, bari mu ɗauki wannan wayar ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke?
Masha Allah, Malam Balarabe, kuna tare da Abdullahi Ali Maji.
Abdullahi Aliyu Maje, kai ne wayan mu na ƙarshe, kai tsaye mai gudunmuwarka.
Masha Allah, na ji ku da mai girma wato Dr. Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso da girma ta shugaban ƙasar mu na Najeriya da cikin da
Na'am. Na'am.
A mashi fatan alkhairi da biyu da
Na'am.
Najeriya. Wani wurin kuma ne suka gaba, Ubangiji Allah ya taimake ki.
Na'am.
Amin.
Tambaya ta ƙwaya ɗaya ce a gurin mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. A kasancewa yana daga cikin manya-manyan 'yan takarkar a wannan tarayya ta mutu Najeriya. To tambaya ta da Allah a nan ita ce, a idan da Allah ya baya cikin ɗan takara, akwai wanda zai mara wa baya daga cikin 'yan takarkarin nan tamu guda huɗu? Wannan shi ne tambaya ta, tashi lafiya.
To.
Na'am, to Excellency, ka ji a wannan a naka a tambayar tashi wayar mu ta ƙarshe cewa idan da Allah ya ƙaddari baka cikin 'yan takara, akwai wanda za ka mara ma a cikin masu neman wannan kujera ɗin?
Kira na ƙarshe.
Amsa mai sauƙi ce, babu.
Na'am.
To masha Allah.
Ba ai ba baban akwai sharhi ai. Ai zai so ya ji me yasa.
Na'am.
In ka ɗauki 'yan takarar nan gabaki ɗaya, kaga ɗaya ɗaya wannan ya fullo daga ɓangaren 'yan aware. Wannan mutane su suka yi wa mutane a da shi ne
Amma a ban katse ban hanzari ba, wasu 'yan watanni an ka ta maganganun cewa ko za ku yi maja ko kamar mataimaki ko shi ma mataimaki, na'am.
ta yanzu ake magana. Shi nake gaya maka. Na farko akwai ɗan aware wanda ya fito takara ne domin tunanin cewar dole a wannan karan sai sun yi mulki. Ɓangaren ƙabilanci, ɓangaren addini, ɓangaren abubuwa da suka shigo da shi wanda bai kamata su shigo da su ba. Wannan dama a arewa ba matsala ba ce dama. Saura guda biyu dama huɗu ya ce ko?
Na'am.
Ɗaya daga ciki, ai kaga in ka gan shi, ka san shi kansa taimako yake buƙata a tafiya ma da dukkan wani abin da ka sani na rayuwa in banda ɗan adam sun zarme kamata a iya je kula da lafiyarsa.
Amma Excellency, akwai masu ra'ayin ita ƙwaƙwalwa ce, wato wai ba lahiyar jiki ba, ƙwaƙwalwa ce ke aiki.
Ai mulki ba haka yake ba. Ai ba yanda za ka ce mulki wai ƙwaƙwalwa ce kana kwance a gadon asibiti ƙwaƙwalwa ka ta yi aiki ka faɗi yanda za a yi a Najeriya.
A halin da muke ciki, watakila da sai a yi ko kuma can gaba. Amma yanzu zaƙaƙuri kake nema wanda yake zai fara aiki tun daga safe, kamar inda muka fito ɗin nan safe Katsina. Mun je Bindawa, mun je Ingawa, mun biyo ta Huntuwa, mun biya ta kaza daga nan ma yanzu ba ko gida ba mu je ba. Muka taho nan.
Na'am.
Abin da kake nema shine kuma abin da muka rasa kenan. Abin da muka yi a Kano kenan ko muka yi nasara. Zira ido. Duk mutane da kake gani nan duk 'yan adam ne mu, har Turawa, har Larabawa, har Chinese. Wa'annan mutane in ka saka musu, kar ka zaci da wani a zuciya wanda yake zuciyarsa ta ƙashi ce. Kowa zuciyarsa ba ƙashi a ciki. Saboda haka kai shugaba sai ka jajirce. Duk abubuwan da muka yi da Kano kuma da na gaya ma mu ci bashin ko kwabo ba. Ai na farko mun ɗauki mataki, na ɗauki mataki a kaina. Ba wani kwamishina ko wani mutum da zai zo ya ce mun yi aiki da shi ni ɓarawo ne ko mun haɗa baki da shi mun yi wani abin da ba daidai ba. Sai ka fara da kanka. Mun tsarkake iyalanmu. Duk wani wanda zaka je ka ce wannan matar Kwankwaso ta ce ƙarya yake. Ko a'a 'yan uwan Rabi'u Kwankwaso sun yi kaza. Ni ma ina da 'ya'ya wanda yanzu sun isa su kai ma takarar gwamna a Kano. Amma duk mun ɗauki mataki na cewar kar mu je mu ɓata tsari a zuwa samu matsala. Saboda haka sai ka ɗauki mataki a kanka, sai ka ɗauki mataki a kan iyalinka, sai ka ɗauki mataki a kan kwamishinoninka da 'yan kwangilarka da kowa. In ɗan kwangila ya san za a zo a yi kashi mu raba, ya raba ka rabin kuɗi kuma ka ce da shi zai aiki mai kyau ta ina. Saboda haka dole sai ka ɗauki tsari mai kyau. Saboda haka kana buƙatar lafiya a shugabanci kowanne iri ne kuma ko ina a duniya.
Na'am.
Kana da buƙatar ilimi. Ni wasu suna ta hayaniya, ina takardarsu ta sakandare, ina digirinsa, wace jami'a suka yi. Ni PhD ne a civil engineer, ne specializing a water. Duk yawancin shekaru na 17 a site na yi su. Ilimin kuma shi ke taimako na. Kamar yadda ka faɗa, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba inda Rabi'u Kwankwaso ya je aka ce a'a wannan mutumin ko shawaraki na ko ga waɗansu abubuwa. Saboda haka kana da buƙatar komai in mutum yana da dukkanin abin da ake buƙata a wannan lokacin Najeriya, kana da buƙatar su. Saboda haka babban kuskure ne ba ma ni ba wani mutum ya je ya ce a'a zai tafi ya je ya zaɓi wani mutum wanda yake bai dace ba.
Na'am, to Excellency, da yake ana nuna mana a lokacin mu, amma daga ƙarshe a gurguje mi za ka ce a kan a siyasa ba da gaba ba?
Na uku, To na farko dai siyasar ina son yi magana ma akan siyasa. Ina so 'yan uwana da suke cikin wannan harka su daina shiga tsari wanda yake mara kyau. A je a tsaya a yi tsari kuma musamman waɗanda suke alƙalai irin su INEC, irin su 'yan jami'an tsaro, irin su alƙalai, a yi adalci. Rashin adalcin nan duka shi ke kawo fitintunu. Yanzu duk watakila da yawa daga cikin yaran mun da sun zaci abin da ya faru na rashin adalci, abin da ya faru shi zai faru. Da watakila yanda suka riƙe abubuwan suka yi shi lokacin da aka zo inconclusive. Akwai wani nan maƙocin kuna ji a Sokoto shi ne mana harkar zaɓe. Mu mun ɗauka bai mana adalci ba kuma bai mana adalci ba. Kuma Allah ya isa kaɗai da aka yi wa turawan zaɓe, da aka yi wa masu jami'an tsaro, da aka yi wa duk wani wanda ke hannu wanda ya jawo mana masifa a Kano shekara huɗun nan baƙin ciki, na tabbata Allah zai sa kaiya. Saboda haka mu abin da muke so yanzu shekara ta 2023 shine don Allah kowa ya shiga taitayinsa.
23. Na'am.
A yi abin da yake daidai. Yanzu mutane idonsu ya buɗe. Yanzu kowa da abin da ya dame shi. Kusan mutane masu ubangida ba su da yawa. Kowa ƙoƙari ke ina mafita. Domin yanzu ba wani mahaluki da za ka gani yanzu ka shiga zuciyarsa ba ka ga damuwa ba. Musamman a wannan jiha ta Zamfara wanda ga tashin hankali ko ina, ga harkar ilimin nan ya yi ƙas, ga duka wani harkar sana'o'i yara ga shi nan mun tsaya lokacin da muka zo wurin tare yara da ka ga idonsu za ka ga shaye-shaye, in ka ga leɓensu za ka ga shaye-shaye, hannunsu a nan za ka ga shaye-shaye, ƙafarsu ma in ka leƙa za ka ga shaye-shaye.
Ba kuma wanda yake magana a kai. To kuma duk irin wannan abubuwa da ake yi marasa kyau, mafiya yawansu sai ka yi shaye-shaye. In ma baka da niyyar yi, in ka yi shaye-shaye ba mamaki ka samu kanka a ciki, sai dai ka warware ka zo kana da na sani. Saboda haka a nan nake kiran al'umma, na farko wanda ba su karɓi katinsu ba na INEC su tafi INEC su je su karɓa. Wanda ya karɓa, kullum kwanan duniya ya leƙa shi ya tabbatar yana nan, kar wata rana ya zo zai ɗauko shi ranar zaɓe, ranar zai ceci kansa ya ceci ƙasar nan, ya neme shi ya rasa. Dukkanin al'umma yanzu lokaci ne na su karatun ta nutsu yanda yake. In Allah da ko da yake ka hana ni in yi maganar na cikon na uku.
To kana iya don lokaci ne.
Amma dai Eh, lokaci ne.
Lokaci ne haka.
Eh, lokaci ne, amma dai yana da matuƙar muhimmanci mutane su sani wannan jam'iyyu guda biyu dameji ne, mu ne muka yi su, kuma damejin nasu shi ya sa muka bar su domin mu zo mu haɗu da mutane 'yan kishin ƙasa waɗanda muka yadda da su, suka yadda da mu, suka yadda da cewar talakan nan da ake magana a kansa sai ya zauna lafiya kowa zai zauna lafiya. Kuma rashin adalci shi ya sa ake ta fama da wa'annan matsalolin. Shi sa muka zaɓo shugabanni. Yanzu kaga nan kamar shi Profesa Ajabaka, ai kaga gogaggen profesa ne, gogaggen mutum ne, sai da muka zo muka jijjiga shi a wannan jiha. Muna tabbata abubuwan da na sa aka binciko min a kansa da abin da na gani daga wancan lokaci zuwa yanzu, in Allah ya sa ya zama gwamna a wannan jiha ta Zamfara, na tabbata abubuwan nan gabaki ɗaya za su zo su canja bisa ga haɗin kai na gwamnatin tarayya. Haka sanatocin nan ga su nan guda uku, haka 'yan majalisar tarayya da majalisar jiha. Kuma ina son ɗauki dama, na so jin jita-jita wani daga cikin sanatan mu, amma ban tabbatar ba, an saye shi. Ina so in ce a nan lokacin canjin ɗan takara yanzu a gurin INEC ya wuce. Saboda haka wanda yake takara ko ya bari ko bai bari ba, shine a gurin INEC, shine a gurinmu. Ba mamaki yana can yana shirme ya karɓi kuɗi, shikenan kuma zo ya ci zaɓa. In ya ci zaɓe, in Allah da zai sanata, sai tafi ya je sa ya ɗauka sambet in haka ne ya bari ɗin. Kuma na son jawo hankalin mutane da cewa duk talaucin nan da ake fama da shi, to Allah mutane su samu daraja. Yanzu wanda aka bashi tiket yake tafiya za a je a yi zaɓe, rana a tsaka ya tafi gurin gwamnati aka dunkula kuɗaɗe aka bashi, wasu ma suna magana a dala. Aka waye gari an ga abin da ya yi. In ka je wani guri gobe ka ce kana da buƙata, mutane ba za su yarda da kai ba. Kuma bacin wannan akwai matsala na a yi maka lahani. Duk da yanzu a Najeriya babu wasu mutane, babu tarihi. A wasu guraren da a lokacin iyayenmu, neman aure za ka je gurin wani guri a ce ubansa ya taɓa yin abin kunya, ko uwarsa an taɓa kama ta da ta kari dawar suwa ne ko akuyarsu. Duk irin wannan abubuwa muke son a dawo da su. Mutane su zama careful. Me yayi zafi? Menene a asararka? Ka je ka ba cewa aka yi ungot, kai ne ka je ka ci fom, wataƙila ka biya kuɗi, kuma sai ka zo rana tsaka sai gwamnati ta kira ka sai ta baka. Mu a Kano, ina son gaya maka irin wannan ba ta faru. Kuma ina da alaƙa Ina da alaƙa da daraja.
Excellency, sai ka ɗan ƙara takaitawa. A lokacinmu ya kai ƙarshe.
Irin wannan ba zai faru a ƙasashen duniya wanda ake da masu daraja ba. Saboda haka muke jawo kan 'yan takara waɗanda suke, mu mun sani abin da yake talaka ina nan. Mutanen da suke yawo 'yan takarar da ka faɗa guda huɗu, duk cikinsu babu wanda zai wannan aikin da muke yi. Kuma an yi gwamnatin ma da yawa daga cikinsu lalurarsu ce ma za ta yi ta tafiyar da su gurare, ba ma za ka gansu ba za su yi maka aiki. Kuma wannan wahala ita za a ci gaba da ita. Muna jawo hankalin 'yan takararmu da su ci gaba da ayyuka na alheri. In Allah ya yarda abin da muka gani a ƙasa, mu ne a ƙasa, 'yan ragowar 'yan takara a sama suke yawo, 'yan sama jannati ne. Amma in Allah ya yarda wannan 'yan takarar namu kana ganin su kamar akwai gwamnati, akwai waye gwamnati, a gwamnan da ya ce zai aka yi cin zaɓe, Allah ne ya bashi. Saboda haka duk wata tiket da ka abin nan a ce mutum ka samu sanata ko House of ko assembly a jam'iyya mai daraja a gun talaka. Mu jama'iyyar mu ba ta masu kuɗi ba ce, mu jama'iyyar mu ba ta mutane ne waɗanda suke sun raina al'umma ba, sun raina musamman talaka. In Allah ya yarda talakawan jihar Zamfara da na arewa da na Najeriya za su yi abin da zai taimake su. Kuma ina so in jawo hankalinsu da cewa to Allah to annabi su yi abin da yake daidai, amma wanda i ba daidai ba, to don Allah kar ka zo ka ce Kwankwaso bai faɗa ba, ko kar ka je ka ambaci sunana a wani guri, domin wanda zai zaɓi irin wannan fituntunu da kuma masu kawo gyara. To sai mu ce Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a kwando a cikin Najeriya nasara a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya.
To muna godiya.